Yawwa, so I have already started recording. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mana barka da yamma, da fatan kowa ya wuni cikin ƙoshin lafiya. Kuma kamar yadda sanarwa ta gabata kusan tun wajen kwana 2 ko 3 kenan, cewa insha Allahu za mu yi babban bako. Duk da kusan he is part of the Future Web 3 team, kuma tare muke running abubuwa, especially ɓangaren degen, wanda ina ga wasu da dama su sun ga posting da na ta yi na looking for a team da za ka yi building, wanda shi team ana son shi ya zama wancan ya iya kaza, wancan ya iya kaza, wancan ya iya kaza. So duk ta ɓangaren da aka zo, za ka ga kuma wannan wanda ya iya abu kaza, yake da skills akan wannan abun, zai zama ɗaya daga cikin mutanen da za su ba da contribution ta wannan ɓangaren. So kamar haka ne. Kuma alhamdulillahi, shi ma wannan ɗan uwa yana ɗaya daga cikin wanda za a yi wa'annan abubuwa tare. So kuma still muna ta ƙoƙari dai mu ga additional mutane wanda za su iya taimakawa al'umma, kamar maybe yadda muke ta yi tun daga kan Twitter, Facebook da nan Telegram ɗin. Muna iya ƙoƙari mu ga mun kawo abubuwa da 'yan uwa za su amfana kuma su koyi wasu abubuwa da su ma insha Allahu in sun mai da hankali za su iya riƙe kansu, because majority matsalan da dama muke samu shine rashin mai da hankali. Kusan kowa anan in ka duba, ɗaiɗaiku ne za a ce ba su da skills na harkan crypto ko na harkan web3 jobs ɗin ko airdrop hunting ko wani abu dai makamancin haka. To amma mafi yawa abin da yake faruwa, zaka ga bama da consistency, bama da mai da hankali. Wani idan degen yake yi, da ya shiga ya asara ɗaya, biyu, uku a jere ko kuma a ɗan taƙi kaɗan, sai ya ji cewar kawai bari shi ya haƙura da wannan sabgan ma. So wanda kuma babu wani abu ko menene shi a duniya da za a ce wai in kai so ɗaya, biyu, in kai failing, sai ya zamana shi kenan ba za ka sake yi ba. You will never be successful like that. Definitely success come with the failures. Kuma failures ma, I think it is something, it is an opportunity to try again. Duk wanda ka gani ya zama successful, ba wai kawai haka kurin ya tashi ya ganshi successful ba. Kamar yadda kuka sani, Hausawa mukan cewa jirgi ma da jarabawa ya tashi. So za ka yi ta jaraba abubuwa, kai ta jaraba abubuwa, kai ta jarabawa. A haka in Allah ya taimaka, kai haƙuri, ka jure, so wataran kuma za ka ga alkhairin abin. Shi yasa ake cewa yaro ɓata hankalin dare kai suna. So in dai kana so ka samu ɗaukaka ko kai suna, to dolen dolen ka sai ka yi sacrificing na wani abu. Sacrifice in the means of lokacinka, in kai mai kuɗi ne, kuɗinka, in wani abu ne na ilimi, iliminka. Dole dai sai ka bi haƙura da wani abu. Misali, in kai ɗan soyayya ne, kila sai ka ɗan ajiye soyayya nan a gefe, ka yi focusing akan rayuwarka. Ya zama na yanzu kuɗi ne soyayyarka, ba oda wayancan abubuwan ba. In ka samu kuɗi, kamar yadda a wannan fim ɗin ake cewa, "Ɗan Lami, ka nemi kuɗi, matan nan za su bi ka." To haka abu yake. In ka dage ka samu kuɗin, definitely sai wacce ma ka zaɓa ko ka wannan a lokacin mutumin kirki ne kai ko baka sallah a gurin su wa'yancan wanda suke ganin haka. So wannan dai dalilai ne wanda mun sha maganin su a Twitter, ba yau ba, ba jiya ba, kullum ma muna magana akan wa'annan abubuwa. So kuma mun yi classes a baya akan degen trading, wanda classes din suna nan akan YouTube channel ɗinmu, kuma su ma free muka yi. Daga baya muka zo muka yi monetizing class din. Mostly mu a Future Web 3 ba ma fara yin class na kuɗi har sai mun zo mun yi na kyauta, yadda in dai wannan na kyautan is enough for you ka mai da hankali, shi kaɗai ya ishe ka ma ka ci abinci in dai za ka mai da hankali. So wanda kuma yake ganin akwai abin da maybe yake tunanin zai ƙara, to sai ka ga an sai je nemi class sai ya shiga. So amma wa'annan abubuwan mostly ko YouTube ka je, in dai ka mai da hankali kana su kuma kana da focus, zaka koyi su. To amma YouTube din mafi yawa zaka ga videos din na Hausa, na Turanci ne, wanda kuma akwai yan uwanmu da maybe ba sa jin Turanci, ko kuma in ma suna ji, irin Turancin da ake amfani da su ya ɗan ɗara na level ɗin da su suke. So wannan shine dalilan da ya sa mu ma muke kawowa a irin wannan gurin, mutanenmu su zo su amfana, su fahimta, su saurara, kuma su ji me ake yi, ya sabgar take, is it yadda suke yi daidai ne ko kuma a'a, su akwai inda suke samun matsala.
Akwai techniques gaskiya da dama da mutanenmu muke missing wajen trading, especially na degen, saboda degen ya fi futures trading hatsari. So wanda kuma dole mutum yana buƙatar ilimi akan wannan abubuwan. Mafi yawan abin da yake faruwa, muna zuwa mu tsunduma a harkan ne, ba ma iya harkan degen ba, irin web3 job ɗin nan za ka gani mutane su ce sun kasa samun aiki, amma in ka zo ka tambayi mutum ka ce me skills ɗinsa, bai san menene skills ɗin nasa ba, bai san menene wanne irin aiki ke so. In ka zo ka tambaye shi me aikin ambassador, bai sani ba. In ka tambaye shi me aikin kaza, bai sani ba. In ka tambaye shi me aikin kaza, bai sani ba. To abin da baka sani ba, ta yaya za a ka je kai applying aiki a kai? So duk irin waɗannan abubuwan su ne. Yanzu in ka tambaye mutum degen trading, ka ce shi a degen din ma na wannan blockchain yake trading da shi, mafi yawa kowa Solana ya sani, amma kuma akwai irin su BNB, su ma suna ba da kuɗi, akwai Stone, akwai Sui Network, akwai different ecosystem da zaka je ka iya yin degen trading a kansu, ba lallai sai Solana kaɗai ba ko wani abu kaɗai. So shi yasa neman ilimin yana da matuƙar amfani kafin ka je ka fara abin, saboda wasu suna ganin misali in ma na biya ne, an ce ka biya kuɗi ka je ka yi, sai ka riƙa tunanin kaman kai, ya za a yi na biya kuɗi? Ai gwara kawai ni ma tunda abun nan canki canka ne, bari kawai in je in saka kuɗi na. Wallahi sai ka karar da sama da kuɗin registration ɗin baka samu win ko ɗaya ba. Sai ka karar da kuɗin registration ɗinka baka samu win ko ɗaya ba. Amma idan ka nemi ilimin nan, in Allah ya yarda, in kai trade ɗaya, biyu, uku, a na ukun nan sai ka mayar da kuɗin biyun nan da kai asara, ka mayar da kuɗin makarantar ka, insha Allahu, inda ya baka win mai kyau. Sannan mafi yawan mutane abin da muke ƙara samun issue da shi shine greediness. Kawai dan ka an ce wani coins yayi 1000x ko 100x, sai ka ce kai ma wanda ka siya sai yayi. Take profit daban. Mostly wa'annan tokens ɗin da suke wannan abin, akwai abin da ake ce mushi moonbag, wanda bakon mu duk zai yi bayani. Idan ka zo ka siya token a Solana ko a any blockchain da kake trading memes, idan ka tashi siyarwa, 80% ake siyarwa, sai ka bar 20%. Wannan ragowar za ta iya yiwuwa kawai bayan wata ɗaya ka ga yayi wani tashi da zai iya mayan maka da fiye da kuɗin da ka cira a baya, just that 20%. To mostly degen traders abin da suke yi kenan, ba wai asalin kuɗin su suke sakawa ko su bashi su ce in dai token ya ba su profit, to kawai cire shi suke yi, sai su ba 20% ko 10% depending on kai strategy ɗinka, sai su bar sauran. Amma mu gaskiya mostly ba haka muke yi ba. Kawai muna ganin cewa ai kawai mu bar sauran gaba ɗaya kamar yadda duk sauran, saboda wani lokacin ku manta zancen social media, come back to reality. You must come back to reality. Ba wai kawai ka zo ka ce a'a shikenan, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya samu, kai ma za ka bar naka kai wannan ba. No, it cannot do that. Gashi nan kun gani na tura muku mafi yawa, ga sunan wanda na tuturo a group, duk win-win ne na wasu. Win ne, win ne da suka yi a trades na suka shiga. Amma ne wannan thing doesn't just ranar fara abu kana kamar strategy ɗinka. Sannan wannan za ka aika mai dala 100,000 is very in talking da ya zo ilimin su kama ƙunshi da ya zo ni za ka za ka yi ku ni uku a group ɗin nan guda huɗu. A haka a kasuwa ma babu volatility, sai a saka guda huɗu, guda biyar wata depending on. Sannan wasu su san ka shiga degen trading ba wai magana ake fata je ka kawai tafiya ka. Shi ma akwai stop loss, ana sa mishi stop loss, ana sa mishi take profit. So za ka iya zuwa ka saka mishi stop loss ɗinka yadda in yi ƙasa da wannan matakin sai ka taƙaita asara. Sai ka taƙaita asara. Idan kuma ya kai wani mataki, ko da kana bacci, sai ka ɗauki profit ɗinka. Misali in 100% kake so, in dai wannan token ɗin ya je 100% ya siya maka da 80% nashi, sai ka saka shi. Ko kwanciya bacci kake, token ɗin ne ya je wannan gurin, to zai yana zuwa kawai zai siyan maka da shi ko kana bacci, sai dai ka ga Solanan ka ko wani abu makamancin haka. To duk irin waɗannan abubuwan su ne kusan abubuwan da za mu tattauna, mu ba da shawarwari da win-win da wasu suka samu. So dole harkan sai kun yi haƙuri, ba wai kawai harka ce ta maybe kawai ku zo ku yi yanzu yanzu Ku tafi ba. A'a, gaskiya ba haka take ba. So harka ce da kowa ka gani a ciki ya yi haƙuri, kuma dole ba zai yiwu a ce kullum you will be on gain ba. Dole akwai lokacin da you be in pain kuma. No gain, no pain ake cewa ko? To haka kuma no pain, no gain. Dole wani lokacin ranka ya ɓaci, wani lokacin ka samu, wani lokacin kuma ka rasa. Haka abin yake. So ko normal physical business kake, akwai kayan da in ka siyo ba lallai ka ci riba kullun yadda kake so ba. So wannan shine. So Oga Yusuf, za ka gabatar mana da kanka, sannan kuma za ka fara mana tun daga kan basics, tun daga kan shi menene ma degen trading din. Abin da na manta na gaya muku shine ya kamata ku gayyato 'yan uwanku, abokanku, matan ku ma in kuna da su, da dai duk sauran abubuwa. So da wannan abu ne wanda matarka ko tana gida definitely za ta iya yi ba tare da wai misali ta fita ko ta haɗa jiki da maza ko ta yi kaza ko ta, a'a, tana gida za ta iya degen ɗin nan, tana maka managing abubuwanka. In ma kai you are kind of busy, samu SOL na $100 ka sa mata ta shigo nan ta koyi wa'annan abubuwan a hankali a hankali. So ba wai yi wannan bane ba. So invite them. Ina jin za mu yi class so biyu ko so uku, wanda na farkon nan dai zai zama more of basics ne, menene degen din, yadda za ka yi amfani da Solana wajen degen, yadda za ka yi swapping, yadda za ka siya token din, in mun turo signal yadda maybe za ka kwafi signal din ka je ka siya, yadda za ka yi tracking abinka, bot din da ake amfani da su. So da wasu har yanzu za ka ga wai in za su yi trading sai sun tafi cikin Solflare ko Phantom, sannan su je kan GTK ne ko menene, na manta sunan browser din, sannan su je fa su iya yin wannan abin. So kaga before lokacin ma token din ya riga ya yi tashin da zai tashi. Wani token din minti 5 an ci kasuwarsa an watse, wani minti 10, wani minti 2, wani minti 30, wani kuma an ci kasuwar tasa an watse bayan ma wata 3, sai ka ga wasu masu kuɗin sun je sun ɗora mishi kuɗi a kansa sun taso token ɗin. So duk akwai irin wa'annan abubuwan. Filter da kake amfani da shi is something you should consider also. So duk irin wa'annan abubuwan su ne. So za mu yi class ɗin nan kusan so uku ko so hudu, depending on abubuwan da muka tattauna da kuma abubuwan da muke ganin yana da kyau kusan su kafin ku fara, insha Allahu. So yana da kyau ka gayyato duk wanda zaka gayyato. In community ne da kai, tell them to join this community, put them the link, yi musu sharing wins din da ake samu da sauransu. So duk irin waɗannan abubuwa, because nan ba da jimawa ba kuma za mu mayar da wannan class din sai an biya, kuma wallahi ba kuɗi kaɗan ba yanzu, tunda in an biya akwai, just for a recap, in an biya akwai gurin da za mu ware personal kuma daga baya, wannan na students mu ne, wanda su kuma za mu zo mu rika zuba musu abu, even token ɗin da za su yi holding maybe zai iya musu 100x nan da wata ɗaya ko wani abu makamancin haka. So duk akwai irin wa'annan opportunities ɗin nan gaba. So it's better yanzu ku same su kyauta kafin mu zo mu sake monetizing. Da can a baya mun yi classes ɗin, amma a lokacin online ma 10,000 nake karɓa, physical kuma 20,000, amma yanzu it is not going to be like that. So ga signal nan yanzu ana sawa a group kyauta, komai ana yi kyauta. So it's better you learn it tun yanzu, kuma kai applying wa'annan abubuwan, ka je ka siya wasu tokens din, ka rika tracking ɗinsu, kuma ka tabbatar ba wai ka siya ka je ka banzatar da su ka yi tunanin kawai cewa they will continue to go ba. A'a, token ko 14% yayi, in dai kai profit din you are okay with it, kawai take that profit alaji. Ba 'yan gidanku ba ne suka yi token ɗin nan, ko 'yan gidanku ne za su iya muna da ka si wannan ɗin shi. Kamar yadda ake faɗa, 99% na degen trading is a rug pull. So don't even think like that token will go high, high, high like this. So in dai ya baka profit, at least ka ɗauki kaso 70 ko 30 na kuɗinka da ka saka da profit ɗin da ka samu, sai ka bar sauran a sai mun. In coins ɗin da ya ci gaba da tashi ya 100x, samun ka ne. In ya sauka, already ka fita da fitarka. So wannan shine abubuwan. So Oga Yusuf, the mic is yours. Sai ka fara insha Allah. Kuma this thing is going to be straight Hausa insha Allah, kuma muna recording ga wanda suke da matsalar network. Insha Allah after this class za mu turo recording din class din insha Allah, saboda yan uwa su ƙara saurara, wanda suka yi missing da wanda kuma suke da matsalar network insha Allah. So thank you guys. Oga Yusuf, over to you.
Okay, thank you, sir. Assalamu alaikum. Jama'an gidan nan, barkanmu da warhaka. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu Allah kuma ya taimake mu gabaki ɗaya.
Kamar yadda oganmu, mai gidanmu, Oga Focha ya yi bayani. So before we go into the class, zan ɗan ƙara muku bayani a takaice haka game da Degen Trade. So Degen Trade ya canza rayuwar mutane. Sorry, ban gabatar da kaina ba, afuwan. Suna full suna dai Salisu Muhammad Yusuf. Wasu maybe sun sani a wasu groups ɗin da na yi aiki, saka signals da sauransu. Wasu makilan this is the first time da suka fara jin murya na kuma suka san sunana. So full sunana kenan Salisu Muhammad Yusuf. So amma an fi sani da Yusuf DeFi ko Yusuf Crypto, all the same. So Degen Trade, kamar yadda muka sani kuma Oga Focha dan yi bayani, Degen Trade ya dan canza wa mutane da dama a rayuwa. Kusan zan iya cewa gaskiya ba blockchain da ya taba zuwa ya canza wa mutane rayuwa sosai. Do an yi su Solana, an yi a wannan, sorry, ETH, an yi su BNB. So amma gaskiya not like Solana. Solana ya zo kuma ya taka rawar gani kuma yana kai, and again zai ci gaba gaskiya, don Allah kaɗai ya san lokacin da Solana zai dan dakatar da wannan rawar tashi. So kamar yadda kuka gani, an dan turo wasu wins da muka dan yi trade tare da wasu a wasu wuraren. So Degen Trade yana azurta mutane. Degen Trade ana samun alkhairi sosai, amma sai ka zama you are very fast, you have mindset, kana da mindset, kuma kai mutum ne mai sauri sosai. In na ce sauri, ma'ana you know what you are doing, ka san me kake yi a wannan a degen trade, a trade din da kake yi. Saboda shi degen trade, in dai ka san me kake yi, with just $20, $30 you can make it. A cikin wins ɗin da za ku gani, akwai wanda ya sayi token na $5. Wannan $5 ɗin sai da ta kuma 1600. Akwai wanda na bashi token, na jin ya siya with $10, ya fita da almost 20 something thousand dollars. Duka akwai wins ɗin da suna nan. So duk wannan yana ɗaya daga cikin mindset. Idan ka seta mind ɗinka cewa ga yadda kake so, kana da tsari, like what is equal, kana da trading strategy da kake bi a degen, so you win. Zaka ci gaba da samun alkhairi, zaka ci gaba da samun kuɗi. Degen trade, cryptocurrency entirely, ban ga kasuwancin da ke ba wa mutum alkhairi, yake azurta mutum, yake ba wa mutum kuɗi kamar cryptocurrency ba. Wasu za su ce ai rabo ne, sa'a ne, ko ma menene na duniya, komai na duniya rabo da sa'a da addu'a. Amma sai menene? Sai mutum ya mai da hankali kuma ya yi iya ƙoƙarinsa, ya nace akan wannan abun kafin wannan rabo da sa'an ya bi shi. Ba za ka zo ka kwanta kawai ka ce kana jira rabo da sa'a ya bi ka ba. No, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai ka mai da hankali, kana putting effort naka, kana iya ƙoƙari, kana nema, sannan wannan rabon da sa'a sannan zai zo. Kana addu'a, shine wannan rabo da sa'a zai zo ya bi ka. Da dama akwai wanda muke trading da su, za su ce suna losing, suna waye, suna losing. Ci gaba da ba su shawarin ce keep trying. We just be short period of time zai zo min ya ce mun, "Oga, ka ga winning ɗina, na gode da sa." Akwai wanda addu'o'i da dama suna nan, wasu mai bi suna jina sun san ni, wasu kuma irin like farko kenan. Insha Allah za ku gani in Allah ya yarda. So abinda shawarar da zan baku a taƙaice shine mutum ya dage. Ba wai dan kayi loss degen trade, kayi loss ɗaya biyu, ka ji kawai irin kai za ka haƙura da trade ɗin degen ko kuma za ka haƙura da trade gaba ɗaya ba. A normal physical business, normal business, ana samun faɗuwa. Za ka iya siyo kaya daga Lagos, daga Port, daga ina ne, a samu asara, hatsarin mota ko wani abu makamancin haka. Duk wannan yakan zama hasara a normal business. So kowane irin business akwai hasara, amma idan kana da ilimi, akwai da zaka takaita wannan hasaran taka. Wannan hasaran taka ko da za ta zo, sai ga hasaran za ta zo ma kaɗan ne. Shine wani lokaci za ga in an sa token za a ce use a proper risk management. In kana da ilimi a wannan wurin, ka shiga trade, misali an sako token, wani lokaci ma kafin ka shiga zaka iya seta, ka je ka duba chart din. Already kana da ilimi, zaka iya duba chart wannan, eh, maybe zai iya saukowa, maybe an saka shi daga 300K kana ko kuma 100K. Let's say for example an saka trade, an saka token a 100K. So ka duba chart din, kana da ilimi, ka san me kake yi, kana da ilimi a space din. So ka je ka duba, ka dai naka research din. Ba wai daga mutum ya turo ma token kawai ka ringa ka shiga ba, no. Shi yasa ake son mutum ya tsaya ya nema ilimin. So an turo ma token, sai ka zo ka duba shi ka gani, a'a, wannan token din zai dan zo kasa, maybe zai iya zuwa 70K ko kasa da haka. So akwai tools din da kake amfani da shi kamar su bot na wurin trading da sauransu. Sai ka zo ka seta entry naka, Which is insha Allah duk zamu yi treating wannan bangaren, yadda mutum zai yi amfani da bot ya dinga seta stop loss da entry da sauransu. So ka zo ka seta wannan din, zaka iya zuwa ka je ka ci gaba da sabgoginka. Idan ya zo zai ma order ɗinka, za ta yi picking, zai saya ma. Ka saka take profit ɗinka, in ya zo daidai inda kake so ya yi ma taking profit, still order ɗinka zai yi picking, zai sayar ma. Za ka dawo ne kawai ka zo ka tarar da wannan. Me yake kawo haka? Ilimi ne. Ka nema ilimin abun ka samu. Ko da za a yi guiding ɗinka wani abu kaɗan ne, ƙalilan ne, amma menene? Kana da ilimi a space ɗin. Ya fi a ce baka san komai a space ɗin ba, komai sai dai ka tambaya, komai sai dai ama. To za ka ci gaba da loss. Wani za ga yana yi ta loss, yana yi ta loss, bai san me yasa yake yin loss ɗin ba. Akwai abin da yake yi na kuskure. Dole akwai abin da yake yi na kuskure. Wani zai ce shi ba shi da sa'a ne, ba shi da nasara ne, shi yasa yake yawan loss kuɗin shi a degen trade. No, ba wai baka da sa'a bane. Kowane ɗan adam yana da sa'a. In dai zaka ci gaba da putting effort, kana addu'a, insha Allah wata rana rabo zai bi ka, in har kana yin abin akan yadda ya dace, kana yin abin akan daidai. So ta yaya za ka yi wannan abin akan daidai? Shine ta hanyar neman ilimin abin. Ba za ka shigo ka dangadan cikin business. Yanzu misali ka ce za ka shigo cikin business ɗin sayar da kayan miya, baka da ilimi, baka san yaya ake tattalin kayan miya in baka sayar ba, baka san ya za ka yi ka je ka yi tattalin sayar da ba zai ɓaci ba, kawai ka shiga business ɗin gadan gadan. Ko kuma kana so ka shiga business ɗin sayar da kayan provision, baka da ilimin abu, kawai ka je ka ce za ka shiga, baka nemi ilimin ba, kuma za ka yi hasaran kuɗinka, kuɗinka zai ƙone gabaki ɗaya. So the same thing to cryptocurrency. Ba za ga wani ya ce maka a ana samun kuɗi a wannan bangaren, ana samun kuɗi a nan, ana samun kuɗi a nan, kawai ka je ka ɗauki kuɗinka, ka ɗauki jikinka, kawai ka je ka shiga wannan harkar without neman ilimi ta yaya ake bi ana samun kuɗi. Ɗazun na ga Gafota yana cewa "Forget about social media." Haka ne. Za ku ga wasu suna maganar social media, wani ya yi making thousands of dollars, wani hundreds thousands of dollars. Yana faruwa, amma menene? Da ilimi yayi making wannan kuɗin. Wasu kuma suna da wannan habit na idan sun shiga abu ya ba su, for example, ka invest in $20, ya baka, yana ma reading $50, ka ce ba za ka yi taking profit ba, kana jiran ya je ma $500 ko $1000. No, ba a samun kuɗi lokaci ɗaya. Kana gani duk token ɗin da zai baka, da zai azurta ka, my brother, kana bacci zai zo ya zaka zo ka tarar da kuɗin. Kana tashi daga bacci zaka zo ka tarar da kuɗin. Duk token ɗin da zai azurta ka, ya baka wannan kuɗin da kake tunani, irin $100,000, $200,000, kana bacci zaka zo kawai ka tashi, kawai ka zo ka tarar da wannan kuɗin a wallet naka. Amma kana ganin riba ka ce ba za ka yi taking ba, my brother, za ka dawo ka zo ka tarar da loss ne. In kana yin haka kuwa, za ka yi liquidating ɗin wallet ɗinka ne gabaki ɗaya, baka za ka dawo baka da komai, baka da kuɗin da za ka yi trade. So ta yaya wannan za ka dinga taking wannan profit ɗin da sauransu? Duk sai ta hanyar kana da ilimi. Akwai abin da ake kira taking profit one, taking profit two, da jotting ɗinka, kana da littafinka, ka shiga token. In ka shiga token ma, wani lokaci idan ka shiga token bai yi performing ba, sai ka dawo ka bibiye shi: wannan token ɗin me yasa bai yi performing ba? Me matsala ta a wannan token ɗin? Which is in kana ka nemi ilimin abin kenan. A na shiga wannan token ɗin yayi rugging, me dalilin da yasa wannan token ɗin yayi rugging? A'a, community ɗin ne da ya not active, dev ɗin ya sayar. A kafin na shiga ai na duba, dev ɗin ya riga ya siyar, dama community ne suka yi taking ɗinsa. To me yake faruwa? Me ya faru? Me yasa token ɗin maybe ka shige shi 100K, ka zo ka samu ya dawo 10K ko 9K? Sai ka bibiya ka ga me ya faru. So in kana haka, kana haka, duk inda mistake ɗinka yake yi, zaka kake mistake, zaka ci gaba da gyarawa. Wata rana zaka zo ka gabaki ɗaya winning kawai kake, ko da zaka ringa yin loss, loss ɗin zai zama minor ne, minor loss zaka dinga yi. So a shawarce gaskiya mu tsaya mu nema ilimin degen trade, ba ma ku degen trade ba, kowane irin trade mu tsaya mu nema ilimi. Na ji ɗazun Oga Future yana cewa ana trade a BNB da sauransu. A kwanan nan na yi trading akan TON. Akwai wani token akan TON, Bok, eh, sorry, Doc. Doc ya bada alkai, ina jin a 6K na kama token ɗin. Token ɗin sai da je almost 400K. Akwai wani Keto akan TON, daga ina jin 13K sai da je almost 100 and something K, duk akan TON. So ba iyakan Solana bane, amma menene? Liquidity din komai yana kan Solana. Solana ta ƙwace komai a yanzu haka. Kuma Solana, believe it or not, Solana za ta ci gaba da azurta mutane ne. Ba a san lokacin da wani blockchain sabo ko kuma wani tsohon blockchain zai zo kuma still ya ƙwace Wannan rawan da Solana take takawa a yanzu dai nan kurkusa, gaskiya I don't think akwai wani blockchain da zai iya zuwa ya zo ya ƙwace wannan. Duk ana rugging, akwai rugging sosai, thousands of tokens ana yi kullum. Za ga ana creating, kana shiga pump.fun, Axion website, Kolscan, duk gasu nan website ɗin da ake creating, su Bonk, su ina ne, duk gasu inda ake creating token, duk za ga thousands of token ana rugging. Amma duk da haka investors suna ci gaba da saka kuɗi. To ta yaya za ka yi ka kama 100x, 200x? Sai kana da ilimi, kana da ilimi, kana yawan research. You are good in a research. Believe me, in kana da $100, kana da ilimi a wannan space din, kana researching sosai a iya Solana, you make thousands of dollars. Business ɗin da kuɗin da normal business ba zai baka shi ba, cryptocurrency zai baka shi. Akwai token ɗin da na ba wani yaro ya saye shi, ina jin around 100K, ya sa masa $100. Za ku gan shi, wani yake cewa, yake bayani, wani token ya bashi $3000, wani ya bashi 1000 something dollars. Wanda ya bashi 1000 something dollars ɗin nan ya dinga taking profit ne. Za ku ga pieces ɗin da ya rage 7000 pieces ne. Wannan token ɗin na saka shi around 57K market cap, sai da token ɗin ya ji 319 million market cap. A lokacin yaron yana da 400 and something thousand, har yana tambaya na ya siyar. Nace masa ya dan dakata, zan tura muku wannan ɗin ku gani. Nace mishi ya dan dakata. To a lokacin da yana da ilimi ba sai ma ya tambaye ni ba. Nace masa amma yayi taking profit. Lokacin ina jin ya sa masa $50 ta kuma $500 ake tambaya. Nace na dan dakata. Saboda menene? Na duba na ga community din, bot community da sauransu, duk suna active kuma za su yi pushing project din. Sai da ya je 3 million market cap, nace masa yayi taking profit daga 57K. Da ya tashi taking profit, instead of yayi taking half, sai ya siyar almost 300,000 pieces of the token. Daga 3 million ɗin nan kawai ni na je ina menene nake, na dawo kawai da yamma sai na ga token din a 100 and something million in a single day. Believe me, token din da sai da ya je har 319 million. A wannan 400,000 pieces din da ya sai da zai taking profit, da ya making 100 and 100 plus thousands of dollars. Amma na jin duka abin da ya cire, ya cire kusan dala 9,000 ne. Ka gaya mun wani business ne zaka invest in $50 ya baka dala 9,000 a rana ɗaya? A normal physical business, wani business ne wannan? Ka yi investing, a ce bari mu ɗauka $50, a ce 100,000. Ka yi investing 100,000 ya baka 10 million naira ko more than 10 million. So mu tsaya mu nemi ilimin nan kuma mu dage. Ba wai dan ka yi loss ka ce a'a za ka yi quitting ba. No, in dai baka yi giving up ba, kana cikin wannan space din, believe me, wallahi za ka samu alkhairi, za ka samu alkhairi. Kawai ka ci gaba da neman ilimi kuma ka ci gaba da pushing, ka ci gaba da trying. Kamar yadda Oga Kocha ya faɗa, insha Allah akwai, mun gama wannan class din, akwai mastering class wanda ake yi, wanda suke da ra'ayi, insha Allah za mu ci gaba da yin class din da su. Akwai step by step. Yanzu za mu fara daga beginners class, yadda ake swapping, yadda ake amfani da bot, yadda za ka rinka zuwa ka je ka yi hunting token, DEX Screener, features ɗin da DEX Screener da kuma what is it called, pump.fun, duk za mu nuna. Amma to go into the deep into like mutum ya san abun, ya nema ilimin da kyau, a advice mutum ya shiga class. Bayan wannan class ɗin ya sake shiga wani class ɗin wanda za a zo a yi nan gaba, ko physical ɗin ko online duka. Shine za mu koya ma mutum yadda za ka je ka yi on-chain analysis, ka rinka samun insiders information, kana samun what is it called, insiders wallet, kana wannan bibiyan insiders wallet. A ta hanyar insiders wallet ɗin nan, believe me, za ka iya samun token da zai ma 1000x. A last year da aka yi Peanut, na saka Peanut a cikin group, wani group da na yi aiki, na saka Peanut around 16 million, sai da ya je 1 billion market cap, kuma duka duka a cikin wata ɗaya. Peanut ɗin nan through on-chain analysis na samu Peanut ɗin a wani insiders, a wani wallet ɗin insiders. Akwai token da dama da yake na ɗauko su daga wallet ɗin insiders, sun yi 100,000, hundreds of x's. Akwai wani DNA da na ɗauko, DNA ɗin nan sai da ya 300 and something x. Through DNA ɗin nan na sake bin wannan insiders ɗin kuma na ga yana riƙe da RNA, still to RNA ɗin nan sai da ya 100 plus x. Akwai yaron da ya sa dala 1 da wani abu, sai da ya cire dala 300 da wani abu a DNA. Akwai screenshot da Oga Focha ya saka, za ku gani.
Akwai matan da na bata trade, ta saka dala 4, sai da ta cire dala 280. A kowace ta saka dala 10, sai da ta cire kusan dala 500, saboda farko ta cire dala 300, da ya yi dip ta sake ta shiga. Ban ce mata ta shiga ba fa, wallahi ba ni na ce ta shiga ba. Kawai ita ta duba ta gani, saboda na koyar da ita, ta shiga mastering class na, ta iya. Ta duba ta gani ya zo mata entry, ta sake shiga. Wannan dala 10 sai da ta mai da shi dala 500. Duk yana nan an saka muku, za ku gani. Me ya kawo haka? Ta biya kuɗi ta nema ilimi. Idan baka biya kuɗi ka nema ilimi, ko kuma baka je inda ake koyar da wannan ilimin ba, kana da ɗan dubun ka 200, ka ce zaka nema kuɗi. Mentality ɗin da muke da shi, musamman mu nan ɓangaren arewaci, muna da wannan mentality. Mutum ya ce shi ba zai nema ilimi ba, saboda so da dama mutane suna zuwa DM ɗina, kawai su abin da suke so in ba su token ɗin da za su yi trade. Tsaya in koya ma. A'a, shi kawai token, a bashi abin da zai yi trade ya samu kuɗi a wannan lokacin. A kwanan nan na samu wannan case ɗin, sun fi mutum 20. Kawai su suna son ba su token ɗin da za su yi trade a wannan lokacin. Trade ɗin ma ba su iya ba. Ko wanda suke cewa wai ni ne musu trade ɗin. Wallahi wai za su tura min da kuɗi, ni ne musu trade ɗin. Na ce zan koya musu a kyauta, ba da kuɗin su ba. A'a, su kawai kuɗin suke so. So muna da wannan mentality ɗin, ba za mu iya tsayawa mu nemi ilimin abun ba. Kuɗin kawai muke so ido rufe. To idan zaka nemi kuɗi ido rufe ba tare da kana ka nemi ilimin abun, yaya ake samun ilimi ba? Hausa suka ce da a ringa baka kifi, gwara a koya ma hanyar da zaka bi ka kama wannan kifin. So ka zo da kuɗin ka $200 ko $300 ko $50 ne, ka ce kawai trade kawai ke so ka fara lokaci ɗaya ba tare da ka tsaya ka nemi ilimin ba. Believe me, zaka kona kuɗin. In zaka je ka nemo kuɗi, ka nemo miliyan nawa ne, in dai baka san, baka da ilimi, baka da hanyar da zaka bi ka juya wannan kuɗin, zaka ci gaba da yin hasara ne. Wani da ya bada 50,000 ko 100,000 a koya masa abin da zai ci gaba da samun kuɗi, shi ya fi son wannan kuɗin ya je ya saka shi ya ƙone. Sannan wani lokaci idan mun sako token, a kwanan nan token ɗin da ake sakowa ba na saka wani lokaci, ko ni ko Oga Future ba ma saka a lokacin da za a yi cutting loss da sauransu, saboda yawan ayyuka. Amma insha Allah za mu ci gaba da sakawa. Wanda ma suke cikin wannan private group haka, wannan full guiding ne. Private group, lokacin da zaka shiga za a gaya maka, lokacin fitanka za a ce kowa ya taking profit. In za a bar mu back, za a gaya maka ka bar mu. Private group yadda ka san kawai komai, kowace ɗawainiya kai yi ma ake yi. In ya zo lokacin da ya kamata kai taking profit, za a ce maka kai taking profit. In ya zo lokacin da ya kamata ka ma fitar da kasuwar, za a ce maka fita. So akwai wani kuma mentality again da nake so in yi magana akan shi, shine yawan yin trade. An saka trade guda biyar ko shida, ka yi trade guda biyu, ka yi making kuɗi, ka yi making profit a wannan ranar, still ka dage ka ce kuma kaga an saka wani trade ɗin kuma ka ce za ka shiga. Wannan profit ɗin da ka samu fa, you are going to lose it. In dai baka da godiyan Allah, greediness yana ɗiban ka, zaka ci gaba da loss ne. Amma kai ne an sako trade guda biyu na farko, ka yi su, ka samu profit, alhamdulillah, a wannan ranar ka haƙura. Abinda degen baya so kenan. Always idan ka yana kan kasuwa, ana sako trade 10 a rana, kai ka ce duk sai ka shige su, zaka ci gaba da loss ne. Abinda dalilin da yasa muke sako trade da yawa, wani lokacin wani ya yi missing wannan, zai iya samun wannan. In ka yi missing wannan, zaka iya zuwa ka zo ka samu wannan. Shi yasa zaka ga amfanin sako trade din kenan. Duk tun da aka fara degen trade ɗin nan yanzu, kasuwan is not that stable. Kasuwan ba ta da daɗi, ba ta da daɗi. Kawai manage ake yi. Za ku ga 3x, 4x aka dai ake yi manage, wani ma loss, wani 50% loss, wani zai ba da loss ma gaba ɗaya. So amma the moment kasuwa ta yi recovery, insha Allah za a ci gaba da samu. So abin da nake faɗa, idan ka yi making trade guda biyu, ka yi making profit, in za ka ga za a sako trade 10 a wannan lokacin, ka yi haƙuri kawai, ka haƙura da abin da ka samu, Allah ya sanya masa albarka, ka tafi. Amma muddin za ka ci gaba da yin yawan trade sosai, kana ci gaba da yin trade sosai, za ka ci gaba da yin loss ne. Ka sawo kanka strategy: a rana fa trade biyu nake so na yi taking. Shi degen trade abin da yake so abu uku ne. Na farko, ya zanto mindset ɗinka lafiya kalau yake, kana da mindset mai kyau. Na biyu, trading strategy. Na uku, risk management. In dai kana da wayannan abubuwan guda uku, you are going to succeed in a degen trade. Amma in dai mindset ɗinka greediness yana damunka, ba za ka yi, kana ganin profit ba za ka yi taking ba, kana yawan yin trade kawai, irin me yake cewa, hanzari ne ko yaya Hausa suke cewa, yana ɗiban ka mazari ko yaya ne, kawai an sako ka shiga, an sako ka shiga.
At the end of the day sai ga kana samun kuɗin anan, nan kuma yana karɓa, kana samu anan, nan yana karɓa. Haka haka sai ga baka tsira da komai. Amma ya zama kana da wallet guda biyu, ka yi taking trade yau guda biyu, ka yi taking trade ka samu dala 50, cire wannan riban dala 50. In ba za ka iya yin P2P ba, tura shi a exchange ko a wallet, ka ajiye wani wallet. Kar ka bar shi a wannan wallet ɗin da kake yin trade, saboda akwai wani mentality guda ɗaya: idan wallet ɗin da kake yin trade kana ganin kuɗi da yawa, za ka ci gaba da shiga trade ne, za ka ga ai kana da kuɗi, so za ka ci gaba da shiga kowane irin trade ne. Za ka ga ai ka tara riba, kana da kuɗi, a wannan ya mutu a kowane kuɗin. Amma the moment kana cire riban kana ajiyewa a gefe, kana cire riban kana ajiyewa a gefe, baka ganin ta a idonka, so za ka sai da za ka rinka managing risk naka. So kuma mutum yana da dala 100, za ka ga mutum ya je ya shiga token, wai an turo token, mutum ya je shiga da dala 50 ko dala 30. Baka da risk management. At least kana da dala 100, za ka yi trading degen, an turo, ka shiga da dala 10, dala 10. Wani lokacin ka ga an ce maka token ɗin high risk, ka shiga da dala 5. The moment ya yi ma 1x, 2x, ka fita. Sannan in baka da capital sosai, kamar dala 50, dala 100, kana samun 1x ka rinka fita. Barin moonbag a wannan lokacin ba naka ba ne, sai in ka tara profit ne, ka tara kuɗi, ka tara portfolio, portfolio ɗinka ya girma, shine za ka rinka barin moonbag. Amma wannan lokacin baka da portfolio mai kyau, kana barin moonbag, wannan portfolio naka ba zai taɓa girma ba. Misali, ka saka dala 10, ka samu 2x ko 3x, ka ce bari ka taking dala 20 ka bar sauran, ko dala 15 ka bar sauran, sauran ya zo ya ƙone. Wannan dala 15 ɗin ka zo ka saka shi a wani wurin da ka cire ɗin, ka zo ka saka dala 10 a wani wurin, zai iya ƙonewa. Amma wannan dala 30 da ka samu, which is 3x, ka cire ta gaba ki ka jira wani token ɗin, shi ma ka shiga da dala 10, ko da zai baka 50% loss, already kana da riban dala 20. I don't know, maybe you are getting me. Already kana da dala 20 a wallet ɗinka a wancan token ɗin, amma baka yi taking profit ba, ko kuma ka cire kawai ɗan kuɗi da ɗan wani profit kaɗan, ka bar kusan riban a can. So ka zo ka shiga wani kuma ya zo ya baka 50% loss, ko kuma ya baka loss ɗin 100% ma na kuɗin kan baka sa limit a bot naka ba. So kaga a ranar loss kai, baka yi making profit ba, trade ɗin da kai loss ne. So a taƙaice, kar lokacin mu ja mu cinye lokaci a wannan a tattaunawan. So wannan dai a taƙaice shine abin da shawaran da zan bamu. Ya zanto kana da mindset mai kyau, mindset ɗinka ka gyara shi. Me za ka bi ka gyara mindset ɗinka? Shine greediness ya daina ɗibar ka. Idan token ya baka profit, ka cire, kai taking profit. Idan ka ga token yana neman ya baka asara, ka yi cutting loss ka fita. Na farko kenan. Na biyu, always manage your risk. Risk management, risk management. Duk iliminka, duk ƙarfin information da za baka, inda baka da risk management, zaka bata wallet ɗinka ne, wallet ɗinka gabaki ɗaya zaka ƙona shi ne. Always manage your risks. Amma kana da risk management, kana tafiya yadda ya dace, kana taking profit, sai ka ga hankali hankali wallet ɗinka, portfolio ɗinka yana growing, portfolio ɗinka yana growing. So abu na ƙarshe kuma, mu nema ilimi. Always mu nema ilimi. Ba abin da za ka yi a wannan space ɗin ka samu nasara ba tare da kana da ilimi ba. Duk yadda za a rinka baka information da sauransu, za ka kana baka samun nasara ne, za ka kana loss ne. Akwai yaron da last year ko last year ya samu $9 million a Bonk. Shi bai ma san $9 million ba ce. Cewa ya a rinka a duba masa da Allah, ya ga ya saka dala 300 amma ta dawo dala 9, dala 9 da M. Bai san me yake nufi da haka ba. Bonk ya bashi $9 million. So kaga wannan shi ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature ko. So ya tashi ne kawai ya ga kuɗin. Shi yasa nake ce muku duk token ɗin da zai baka wannan irin wayannan kuɗaɗen, kana bacci ne kawai zaka zo ka tarar da shi. Amma kaga profit ka ce ba za ka yi taking ba, you are making a mistake. Kana making mistake, kana making wannan babban kuskure kake yi. In dai kaga profit, kai taking profit. So za mu fara daga nuna muku yadda za ku yi swapping da kuma bot. Na ga ɗazun Oga Kocha ya ajiye Trojan bot. So muna amfani da Trojan bot da kuma Bonk bot. For me, na fi amfani da Bonk bot. So amma ana amfani da Trojan bot saboda Trojan bot yana da ɗan charges. Dole za ka iya saita komai, limit order ɗinka, slippage da sauransu, duk za ka iya canza su. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.
Ana ganin screen ɗina kuwa? Gafota, ana ganin screen ɗina? Ibrahim?
Yes, sorry, ina ta surutu ma ashe wai ban yi muting, ban yi unmuting ba. Ana ganin screen ɗinka. Go ahead.
Alright. So da farko idan ka siyo what is it called, ka saya Solana ka exchange, za ka yi amfani da MEXC, Bitget, any other exchange, ka yi saya Solana, sai ka tura shi zuwa Phantom Wallet. Wayanda ba san ya ake sayan Solana ba, za ka yi P2P ka saya USD, USDT, which is ka saya Solana against USD. Za ka iya saya a wayannan exchange ɗin da na lissafa, kamar MEXC, Bitget, Bybit, ga wayanda suke amfani da Bybit duka. So amfanin dalilin da yasa za mu fara daga wannan wurin, irin yadda ake swapping da sauransu, saboda wasu da suka shigo sababbi ba su iya ba, wasu sun iya. So ga wayanda suka iya, duk wannan space ɗin da za a yi, matakin da za a yi, sai su ɗan yi haƙuri. Next class maybe za a iya shiga irin inda ba su sani ba ko kuma inda ba su iya ba. So saboda kar a ce za a fara abu kawai a je gadan-gadan, misali za a koya ma kamun kifi, ba za a koya ma yadda za ka yi, yadda za a haɗa ƙugiyan tun daga tudu ba da sauransu. Kawai a je da kai cikin ruwa a ce maka ga yadda ake kamun abun, ga yadda ake yi. No, sai an fara nuna ma yadda ake haɗa raga ne ko ya ne, yadda ake kama kifin da sauransu. So ga wayanda suka iya swapping, sun iya komai kuma duk abubuwan da za mu yi treating yau, sai su ɗan yi haƙuri su kalla. So the next kilan abin da za a yi maybe ba su iya ba, za a zo wurin da wani abun ba su sani ba. So Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. So kamar yadda nake faɗa, bayan ka yi funding wallet ɗinka, which is Phantom wallet, we have Phantom wallet. A Degen Trade dai abin da kake buƙata shine na farko kana buƙatan Phantom wallet ko Solflare wallet, duk za ka iya amfani da su. Wayannan Solana wallet ne, dole za ka yi amfani ma da what is it called, da Trust Wallet ta hanyar connecting da Jupiter can ka yi swapping. Amma abin da ya fi wallet ɗin da ya fi sauri wurin swapping shine Phantom da Solflare, su ne dama Solana wallet. Kowane blockchain za ku ga suna da nasu wallet, kamar Ton suna da Tonkeeper, Solflare suna da what is it called, Sui suna da Sui wallet, duka dai haka ga su nan. So idan ka yi funding kamar nan, kun ga gashi mun yi funding wallet ɗinmu da Solana, mun turo Solana daga exchange, which is $25 Solana. Gashi nan za ku ga 0.1, gashi Solana price ɗinsa yana dala 205. So price ɗin Solana kenan a yanzu haka. So idan ka turo Solana ɗinka an saka trade, for example bari mu je cikin group, a trade ɗin da aka tura, ka ɗauko ɗaya daga cikin trade ɗin da aka tura, sai mu yi misali da shi yadda za ka bi ka yi swapping a cikin Phantom ɗin kenan. So for example ga wannan query ɗin nan. So an turo trade, ka yi copying ɗin CA ɗin haka. So abu na farko da za ka fara yi, do sorry, da iPhone nake amfani, babu wannan alaman da take nuna da zan ga nuna muku inda nake shiga. Ban sani ba ko kuna fahimta a hakan inda nake tabawa. Ana fahimta kuwa? Ana ganewa? Ana ganewa wannan abin da nake tabawa? Ku ga
Ya, ai abin ina ga straightforward ne, babu wani matsala. Straightforward ne gaskiya. In dai ka faɗi sunan abin, ina ganin is okay.
Alright, to ga wannan search button ɗin na hannun dama, wanda gashi nan na yi clicking nashi. So farko dai idan ka yi copying address, ga wannan fuskan Phantom naka, wallet naka kenan. So idan ka taɓa wannan search button ɗin, wannan search ɗin na hannun damanka, so zaka ga zai fitar ma da abubuwa kamar haka. So idan ya fitar ma da abubuwa kamar haka, sai ka zo ƙasa, ga Jupiter. So wannan Jupiter ɗin da aka ce, ga Jupiter, ga pump.fun, ga Dexscreener, duk zaka iya connecting wayannan. Zaka iya in trade ɗinka a pump.fun ne, ka taɓa pump.fun, ka je can ka yi connecting. Idan trade ɗinka a Dexscreener ne, zaka yi amfani da Dexscreener, sai ka je can ka yi connecting, ka sayi token ɗinka a can. In kuma kana so ka yi amfani da Jupiter, sai ka yi connecting a Jupiter. Zan ba mu wata shawara a nan: mu rinka amfani da Jupiter wurin swapping in a cikin Phantom kenan za mu yi, ba a bot ba. Dalilin ya na faɗin haka shine akwai airdrop da ake yi duk shekara, Jupiter suke rabawa. So wannan airdrop ɗin yana tallying da yanayin amfani da Jupiter ɗinka ko bot ɗin da kake yin amfani da shi, yanayin Ƙarfin airdrop ɗin da za a baka. Kamar a last year, this year, sorry, around January kenan ko February sun raba airdrop ɗin. So wallet ina duka kusan na samu wannan airdrop ɗin. Me yasa na samu? Saboda duk ina amfani da Jupiter ina swapping, wasu ma da bot ne. Za ga ina amfani da bot, zan ɗauko shi in zo in ɗora shi akan Phantom. So duk zamu nuna mana yadda kana amfani da bot a Telegram zaka ɗauko phrases ɗinka ka zo ka ɗora su akan Phantom. Abin da yake bot ɗinka kana kallon shi a Phantom. So a nan wurin sai ka yi connecting Jupiter, da Jupiter za mu yi amfani, sai ka yi open. So idan ka yi open, zai nuna ma fuska kamar haka. So abin da za ka yi, wannan connect wallet ɗin shi za ka taɓa. Ga wani connect wallet a nan sama hannun dama, ko wannan in baka taɓa shi ba, ko wannan na ƙasan, duk wanda ka taɓa yayi. Idan ka taɓa, zai nuna ma wuri kamar haka. Wannan alaman Phantom ɗin wurin recently used, shi za ka taɓa. Idan ka taɓa shi, sai ka yi clicking connect. So wallet ɗinka ya riga ya yi connecting. So za mu ga saman yana ba mu USDC, a ƙasan kuma yana ba mu Solana. So za mu sayi wannan token ɗin da muka yi copy ɗin address ɗinsa against Solana ne, ba against USDC ba. Ga arrow na ɗaya yana facing ƙasa, ɗaya yana facing sama a tsakiya, gashi nan na taɓa shi ya nuna blue. So za ku ga ya canza, USDC ɗin ya dawo ƙasa, Solana ya koma sama. To sai kai clicking akan wannan USDC ɗin, sai kai pasting wannan address ɗin. Taɓawa kawai za ka yi, ba ma sai ka danne ba. Wani kuma wasu za ka sai ka danne ne sannan zai fita. So idan ka taɓa, zai nuna ma alaman paste, sai ka taɓa wannan paste ɗin. So gashi nan zai fitar ma da sunan token ɗin. Mind you, wani lokaci za a iya yin mistake a turo contract ɗin da ba shi bane, alaman hoton da ke da na token ɗin da aka turo contract ɗin kuma ba shi bane. Idan sunan ka ga ba shi bane, idan ka ga haka, shi wanda ya turo token ɗin maybe yana gaggawa, yana duba wani token ɗin ne, sai ya zo yi wannan mistake ɗin ya turo wannan contract ɗin. Idan ka ga wannan sunan ba shi bane, kar ka siya. Abinda za ka yi, in ba za ka iya bin sa private kai masa magana ba, kawai ka ɗauki sunan wannan token ɗin, ka je DEX Screener, ka je kai searching sunan, sai kai copying. Amfanin ilimi kenan, kai copying the right contract. Duk za mu nuna yadda mutum zai je DEX Screener ya yi copying address duka hankali hankali, duk za mu yi treating wannan insha Allah. So gashi nan ya ba mu sunan token ɗin da muke so za mu yi swapping, sai mu taɓa kan shi. Idan mun taɓa, gashi nan token ɗin a ƙasa, Solana a sama. Me za ka yi a nan? Muna da 0.1, ina da dala 25, ina so zan fara trade. Zan shiga da dala 25 ina ne max gabaki ɗaya. In na yi haka, na yi managing risk ɗina? Ban yi ba. Sai menene? Sai in yi managing. Ta yaya za in yi managing risk ɗina? Shine ina da dala 25, mu ce mu raba ta gida biyar, sai in shiga da dala 5, sai mu sa 0.03, sorry, 0.03 ya bamu dala 6, har yanzu bai cika dala 5 ba. Za ku ga gashi nan a ƙasan 0.03, dala shida da ɗigo ɗaya da shida yake nunawa. Sai mu sa 0.025. A nan wurin akwai da za ka iya canza shi ya rinka nuna ma dala. Duk za mu zo mu yi treating wannan ta hanyar swapping a cikin Phantom ɗin. Za ka canza shi kawai zai nuna ma dala kawai za ka saka, $5 kawai za ka saka, ba sai ka yi amfani da wannan yaren na Solana ba. So kun ga gashi nan 0.025 shine zai bamu nawa? Shine zai bamu dala 5.13. So za a bamu pieces na token ɗin 1,087,000. Sai kai clicking wannan swap ɗin. Idan mun yi clicking wannan swap, ga confirm na, sai mu confirm, sai ka jira. Gashi nan ya ce maka menene? Transaction confirm, ma'ana ya saya ma. Ga token ɗin nan kuna gani a ciki a saman wannan ɗin, 1087, 1 million 1.87 thousand pieces ɗin da aka bamu kenan. So bayan ka yi, sai bayan ka saya, kana so ka fita, mind you, ka rinka disconnecting wallet naka, ka rinka disconnecting wallet naka. A nan sama hannun daman mu kusa da alaman wannan setting ɗin, so za mu ga alaman Phantom nan, za ka iya taɓa shi. Sorry, sorry, wannan dot ɗin guda uku, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, ba close za ka yi ba. Gashi nan ya baka menene? Disconnect app. Sai ka yi clicking wannan disconnect app ɗin. Kun ga inda muka yi connecting farko ya yi disconnect. In kana so ka yi closing ɗin wannan fuskan ne gabaki ɗaya, sai ka yi closing. Idan kuma kana so kawai ka fita ne haka, ta yadda idan ka dawo kawai swap za ka yi, connecting za ka yi, swapping, sai ka bar shi a haka. So a nan wurin kuma akwai setting da nan manta ban mana bayani akai ba, setting na what is it called, slippage a nan wurin. So za ka iya shiga wannan setting ɗin, sai ka seta slippage ɗinka.
Ka saita slippage ɗinka. Slippage ɗinka kana so ya kasance nawa ne? Ya kasance 10% ne ko yaya? Ko kana so ya kasance ƙasa da haka? Sorry, wannan nan ba zai bamu setting slippage a nan ba, sorry. Ina zuwa. Ana ji na? Ana ji na kuwa? Allah ya sa ban yi rogin ba.
Ana jin ka, ana jin ka.
Yawwa. Na ji ɗan yi shiru ne farko, na ɗauka ba kwa ji na. So inda na ce zan nuna mana, bari in dawo baya don maganan ta ɗan ɗauke ni farko. Inda na ce zan nuna mana yadda za ka iya yin swapping, ka saka adadin dala in baka so ka bi wancan process ɗin yadda zai ma swapping da wuri sharp sharp without wasting time. Shine a nan sama za mu ga a nan dashboard ɗin Solana, ga receive, ga send, ga swap, sannan ga buy. Sai mu yi clicking wannan swap ɗin. So wancan address ɗin da muka ɗauko shi za mu zo mu clicking nan, tun daga Solana mu already a sama ko nan kuma gashi muna da sunan token wai woman. To sai mu zo mu yi clicking mu saka wannan token namu da muka ɗauko, mu yi pasting wannan address ɗin. Gashi nan ya sake fita, already muna da shi. So kaga gashi nan ya fita, already akwai token ɗin. In sayarwa misali muke so mu yi, sai mu zo mu saka a nan, mu yi clicking wannan arrow ɗin. Yace ka san arrow ɗin da yake can ciki wanda muka nuna ɗazun shine still nan za su ba mu, ɗaya yana facing ƙasa, ɗaya yana facing sama, ta yadda abin zai zo mana da sauƙi. So adadin token ɗin da kake so ka sayar guda nawa ne? Misali muna so mu sayar da pieces 500,000. Pieces 500,000 gashi nan zai ba mu 0.01 Solana na token ɗin misali. So misali in dollars, ka kun ga da, sorry, na taɓa wani wuri na mai da shi in dollars ba tare da na sanar na nuna muku ba. So yanzu misali bari in dawo da wannan token ɗin sama. Sorry, yanzu za ku ga na saka shi in dollars ne. Ya kai na mai da shi in dollars? Ai farko ba in dollars ba ne. Na sa numbers of token ɗin da nake so zan siya. Idan muka duba ƙasan wannan dollars ɗin a gefen wannan 423.16, za mu ga ga wani arrow nan, ɗaya yana facing ƙasa, ɗaya yana facing sama. Please you guys, I hope you guys are not complicated. Allah ya sa ba ku ya yake cewa ba ku rikice ba. So ga wani arrow nan kuma still bayan wannan da muke gani na tsakiya, ga wani arrow na ɗaya a sama, ɗaya a ƙasa. So sai mu yi clicking wannan arrow ɗin. Idan muka yi clicking wannan arrow, shi zai bamu mu saka wannan numbers ɗin token ɗin, in numbers ɗin muke so mu saka. Idan kuma in dollars muke so mu sayar, wannan arrow ɗin da gashi ne shi za mu sake clicking. Idan muka yi clicking zai fito in dollars. Haka kuma in Solana ne ma, in ka mai da shi a sama already wannan arrow gashi nan shine za ka yi clicking. In kana so ka sayar da Solana na, ka saya token ɗin na $3 ne, sai ka yi clicking $3 gashi nan. Idan kuma kana so ka mai da shi ka saka in a yaren Solana a ce 0.1 ko 0.01 ko 0.2, sai ka yi clicking wannan arrow ɗin, zai mayar maka wannan kuɗin naka haka. Gashi ya dawo 0.014, shine zai baka $3. Idan kuma kana so ka mai da shi in dollars, sai ka sake clicking. So swapping ta wannan hanyar yana da sauƙi, amma gaskiya idan lokacin yin wannan airdrop na Solana ya zo, ba su fiye ba da wannan airdrop ɗin ba. Idan mutum yana amfani da wannan hanyar yana swapping, ko da za su baka wannan airdrop ɗin, za a ga ba su baka da yawa ba, saɓanin wanda yake amfani da Jupiter, saboda airdrop ɗin na Jupiter ne. So Allah ya sa muna fahimta. So wannan shine yadda hanyar da mutum zai bi ya yi swapping a Phantom Wallet. Wannan shine hanyar da zaka bi ka yi swapping a Phantom Wallet. So abu na gaba, za mu nuna mana yadda za mu yi amfani da bot. So akwai wani feature da nake, wani abu da nake so nuna mana a nan da kun ga na taɓa da na ce zan nuna mana settings. So idan kana so ka yi settings, ka gyara settings ɗin wallet ɗinka, ga wallet settings, ga hide token. Akwai token da kake so ka ɓoye, baka so kana ganin sa. Manage token. Yanzu misali sai in taɓa wannan manage token, shine na farko. Abu nawa ne a nan? Akwai Solana, Akwai wannan token ɗin da muka siya, Sun, Core Sun, akwai Bitcoin, Ethereum. Ina son ɓoye wannan Core Sun ɗin, bana so na gan shi, sai na yi clicking nan. Idan ka yi clicking, sai ka yi cancel ka dawo. Kun ga wannan token ɗin yanzu ya fita a list. Idan kuma kana so ka gan shi, sai ka sake ga wani dot nan. Wannan dot ɗin shine na taɓa ɗazun, sorry ban gaya muku ba. A hannun daman ku wannan dot guda uku a saman Solana ɗin nan, gashi nan guda uku, shine clicking. Sai ka sake komawa can, ka je ka kunna wannan token ɗin, zai fita. In kana so ka ɓoye shi, baka so a gan shi, na farko kenan. Na biyu, ga wannan hide token. Kana so ka ɓoye token ɗinka, balance ɗinka gabaki ɗaya, kana taɓa shi balance ɗinka zai ɓuya, ba wanda zai rinka ganin balance ɗinka. Misali, kana so ka yi wa wani bidiyo ka nuna mai abu, kana so ka ɓoye balance ɗinka, wannan hanyar shi zaka bi. So ala kulli bari mu samu dai kar mu cinye lokacin a iya wayannan abubuwan da ba su da wani amfani sosai. So na biyu shine wannan settings ɗin, sai mu shiga wannan wallet ɗin. So shine wannan, zaka iya account ɗinka ka yi mashi suna, security ɗinka, ga preference ne, ga active network nan, address book, duk wayannan dai duk za mu zo mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya, da yadda kuma zaka saka slippage, duka za mu zo mu yi wannan settings ɗin. So kar mu cinye lokacin mu a iya wannan wurin. Yadda mutum zai bi ya yi swapping kenan a Solana. So yadda zaka bi kuma ka yi swapping a bot. So na farko kana buƙatan Bonk bot, kana buƙatan what is it called, ko Bonk bot ko wannan Trojan bot. So bari mu gani, ina da Bonk bot, I think, yeah. So ga Bonk bot nan, wannan shine Bonk bot ɗina. So idan ka buɗe Bonk bot, wannan shine fuskan yadda zai nuna maka. Farko zaka ga wallet address ɗinka. Bari in muku clicking akan shi ku gani. Gashi nan, shine wallet address ɗina na Bonk bot. Misali, wannan shine wallet address. Ga sunan sun ce "tap to copy". Idan kai tapping kawai za ka yi copying, kai copying nashi. Kana tapping kai copying, za ku ga yayi copying. Wannan shine wallet address naka na Bonk bot. Ga fuskan zai nuna muku, akwai buy, akwai sell and management, ga help, ga settings. Muna da wallet, muna da reference, which is referral link ɗinka, za ka iya ɗauka ka tura wa abokinka. In kana so ka rinka refresh a kowane lokaci, ka ringa ganin price naka, price ɗin token da ka siya, ga refresh nan. So na farko bari mu je ga settings. So already na ɗan seta na wannan da na ga za mu class, amma bari mu dawo mu nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan Bonk bot ɗin. So na farko yana da auto buy. Bonk bot yana da ɗan feature, amma Trojan bot ya fi shi feature masu kyau. Shi Bonk bot ya ɗan fi Trojan bot sauƙin al'amari ne, sauƙin controlling da sauransu. Gaskiya ya fi Trojan bot. Duka dai zan nuna muku yadda za ku yi amfani da su dukan su biyu, da Bonk bot ɗin da Trojan bot ɗin, insha Allah. So ga yare nan, in Hausa kake so ma ka canza, in akwai Hausa, I think za ka iya sakawa. So a Turanci dai nawa yake. Ga China nan, ga waye, to Spaniya, duk yarurrukan da kenan duk zaka kana taɓa yana canza ma, duk ga su nan dai. So ya dawo Turanci, ba Hausa. So auto buy yana disable, kaga ba automatic buy yake mun ba, disable yake. Security configuration settings, muna da set up to two factor authenticator, muna da disable swap auto approve, muna da buy button configuration. So nan left buy ɗina shine 0.01. Idan kana so ka seta, misali kana da dala 30 ne, kana so ka seta left buy ɗinka ya zama to 0.023 kamar yadda muka sa a can. 0.023 shine zai ba mu dala 5. Sai kai clicking wannan left buy ɗin. In kai clicking, sai ka zo nan ƙasa. Gashi ne ya ce "Reply with what? Reply with your new settings for the left buy button in Sol." Ka sa abin da kake so ka siya. For example, suka ce mana 0.5. To yanzu muna so mu sa 0.03 so, 23 Solana ko, sorry. Wannan shine dala 5 ko, kamar yadda muka yi ɗazu, ina ban manta ba. So idan ka tura, ya yi ma setting. Sun ce maka menene? Left buy button set to 0.03, which is shine dala 5 ko. Mu je mu duba mu gani ko ya hau a left buy din. So za mu ga gashi nan 0.023, da yana 0.01 ne. So a right buy ɗinmu muna da menene? 0.02. So muna so wani lokaci zaka so ka shiga da dala 10 misali. Left buy ɗinka shine dala 5. Left buy ɗin, right buy ɗinka kana so wani lokaci ka shiga da dala 10, sai ka yi clicking wannan right buy ɗin, ka je ka saita shi. Can mun sa 0.023, Nan nawa ne zai bamu dala 10? 0.046, right? To sai mu ce to 0.046 muke so ya zama. Na sun ce right buy button set to 0.046. So sai ka koma ka gani ko ya hau. So za mu ga gashi nan ya hau 0.046. Alhamdulillah. So muna da sell button configuration settings na sell kenan. Left ɗinka in kana so ka sa shi 50%, idan token yayi 1x ko 2x, kana so ya sayar ma a 50%, ko kuma kana so ka sayar a 50%, kana clicking wannan left sell zai sayar ma automatic. Shine amfanin bot. Kana tabawa kawai, yadda kuke ganin muna tabawa wannan yana fitar mana da abu, haka kana tabawa zai sayar ma ba tare da ka ji kayi wancan connect ka sha wahala na cikin Phantom ba. So muna so idan ya zo ya bamu profit, muna so mu taba left buy ɗinmu ya kasance 50% ne. Muna so left buy ɗin ya kasance nawa? 50%. So sai mu saka. What is it called? Invalid ko ban yi daidai ba ne? Okay, left buy na taba ko? Left sell, sorry. So muna so left sell ɗinmu sun ce reply with your new settings. Can na taba left buy ne yana gashi yasa ya fitar man da haka. Sun ce reply with your new settings for left sell button. So from 0 to menene to 100%. So muna so ya zama 50% ne ko? To wannan iskanci ne. Ai sell muka taba ba buy ba. Bari mu saka 50 mu gani. So wani lokaci shi yasa amfani da bot din duka biyu yana da matuƙar amfani, saboda ban bot din wani lokaci yana iskanci gaskiya. So gashi nan ya setu. Okay, muna ƙara wannan percentage ne, shi yasa yake nuna mana haka. So na ɗauka Trojan ne, Trojan sai ka sa komai, in market cap ne sai ka sa MC ma duka. So gashi nan left ɗin za ku ga gashi nan ya setu a 50%. So ɗazun muna yin shi wrong ne, shi yasa ya ƙi yi. So right buy ɗin muna so mu saka shi 80% ko 70%, ba ma so mu sayar duka, muna so mu ringa barin mun back. So shi ma sai mu dawo, za ku ga ya ce reply with your new settings for the right sales button. Sai mu saka menene? 70%. Sai mu saka 70%. Sorry, ina saka percentage din ne. Sai ka dawo, in kai mistake fa ba za ka taɓa wannan 70 kawai ka tura ba, ba zai ba. Sai ka dawo still ka sake taɓawa abin da kake so ka yi. So idan ka taɓa sai ka saka wannan 70 din, shine sun ce right sell button set to 70%. So Allah ya sa ana ganin me muke, bari in dawo in sake bayani. So wannan sell button configuration left ɗinmu, in kana so ka saka shi a 50%, taɓa shi zaka kaje can ka sa 50 kawai. Wannan right sell in kana so a 100% ne, sai ka taɓa shi ka je can ka sa 100. In 70 ne da kuka ga mun yi haka za ku yi. So Allah ya taimake mu. So ga sell limit, sell initial enable, sell slippage configuration kenan. So mun gama na sell, wannan ga configuration, slippage configuration settings. So buy din na saka shi a 5%, zaka iya ka saka shi a 10%. Mind you, yanayin percentage ɗin da ka saka buy ɗinka, yanayin charges ɗin da za su ringa yi ma a wallet ɗinka, yanayin saurin sayar ma da yake ko kuma saurin saya ma da yake, yanayin kuma kuɗin da za su ringa cire ma na charges kenan a wallet ɗinka. Haka kuma yanayin saka shi da kai, kankancin saka shi da kai, yanayin delay da zai dinga yi kafin ya rinka sayar ma. Wani lokaci zaka ga ga riba in ba yana cikin slippage mai kyau ba, ka saka shi a slippage mai kyau, sai kaga ka saka sell amma sai ya bata lokaci bai sayar ba, har sai wannan token ɗin ya sauka. So yana da kyau slippage advisably ka bar shi a 10%, ka bar shi a 10%. So buy dai yana 5%, na sell shine yafi dama ka siyar akan lokaci. So gashi nan a 10%. So in kana so ka canza shi, misali yanzu ka zo ka samu naka a 10%, 20% ne, kana so ka canza shi, taba shi zaka yi, sai ka saka 5. Gashi nan kun gani, buy slippage set to 5%. So na buy, na sell ma haka zaka yi, ka taba. Misali kana so ka sa shi a 15 ne, zaka iya saka a 15 misali. So gashi nan ya saitu, ya zama ya koma 15%. So wannan dai a taƙaice shine abubuwan da suke da mahimmanci sosai a nan settings din. So bari mu koma mu je mu ga yaya ake bi a siya tokens a nan BONKbot, yadda zaka saita buy ɗinka, sell ɗinka, ko kuma yadda zaka sayi tokens. Misali yanzu kun ga ga buy, Sai mu clicking wannan buy. Fuskan dai abin da zai nuna maki na farko idan ka buɗe bot ɗin. So gashi nan ya ce buy token. To buy a token, enter a ticker token address. A ticker token address. Sun ce ko ka shiga ticker ɗin, which is ko kuma token address ɗin, kai paste address ɗin from or URL daga pump.fun, ka je ka ɗebo, ka ɗauko, what is it called, link ɗin na token ɗin, ka zo kai pasting daga pump.fun ko Bird Eye ko Dex Screener da sauransu dai. So yanzu misali bari mu ɗauko wani token a Dex Screener. Yanzu bari mu ɗauko wannan token ɗin 93. Wannan 93 ɗin bai riga da yayi bonding ba, bari mu ɗauko shi mu yi misali da shi. Yanzu sai mu yi pasting nashi. Kana ɗauko address ɗin, ka yi copying ɗin address ɗin, sai ka yi copying, ka yi pasting. Sorry, ban nuna mana yadda na bi na yi copying ba, saboda za mu zo can mu yi wannan bayanin, ba na so mu ɓata lokaci, dole abun yana ita cin lokaci. So in ka pasting sai ka tura, zai tafi. Bayan ka tura shi ya tafi, gashi nan sun fitar ma da sunan token ɗin 93. Amma in ka je kai pasting ka ga ya fitar ma da wani token kuma ba token ɗin da kake so ba, ya fitar ma da wani suna na daban. That means ka je ka yi mistake ne, ka ɗauko wani contract wanda ba shi ba. Na mana da same bayani a Phantom wallet, a cikin Phantom. So gashi nan sun ce menene, an baka market cap ɗin shi da duka bayanansa da duk gasu nan. So yana 15K market cap kamar yadda muka gani a can. So wallet balance ɗinka kana da, muna da 0.25. To kana so ka saya na 0.023, kawai clicking za ka yi. Kun ga gashi nan ya saya mana. Kana clicking zai saya ma without wasting of time. Successful. Sun ba mu pieces nawa? Sun ba mu dama akwai wani token a ciki, I think a wannan bot ɗin ba wanda muka siya ba ne yanzu ya ba mu wannan balance ɗin 1.3 million. Da akwai 1 million pieces a ciki. So yanzu kun ga gashi na ya sun sake ba mu, sun ba mu 300,000 pieces a wannan dala 5 ɗin. Misali da na san akwai 1 million pieces kwaye shi a ciki. So gashi nan za ku ga ya saya mana value, saboda kun ga value ɗinsa a $20 yanzu yake nunawa, kuma mun saya na $5 ne. That means da akwai ragowar token ɗin a ciki. Profit yana nuna mana minus 1.2%, which is muna minus 1.2%. Za ka samu a wannan gas fee ɗin da suka ɗauka shine nuna mana wannan minus 1% ɗin. So zai nuna maka profit ɗin da kake samu yanzu. The moment yana tafiya, the moment zai ringa nuna mun gurin wannan profit ɗin da kuke gani, zai ringa nuna mun profit ɗin da nake samu. In dala 5 ne zai ringa nuna mun, in dala 10 ne, haka zai ringa hawa, zai ringa hawa, yana tafiya, yana tafiya, haka haka zai ringa nuna mun abin da nake samu. In loss ne ma a nan wurin zai nuna mun ga value ɗinsa, which is na abin da na siya, quantity ɗin abin da na siya na dala 20. Ga market cap ɗinsa ne $15, shine $15,000 a market cap da yake. So gashi nan wayannan duk bayanai ne, 5 minutes plus infinity, duk gasu nan dai, da 1 hour da 6 hour da 24 hours wannan ɗinsa da yayi. Net profit shine nan minus 3.6%. Shi ma gashi nan yana nuna mana net profit gabaki ɗaya. So wannan shine a taƙaice yadda zaka siya. Yanzu bari mu ce za mu siyar. Misali muna so mu siyar da wani kaso daga ciki, ba duka ba ko? To sai mu taɓa wannan sell x percent ɗin nan, shi za mu taɓa. Gashi nan sell x percent. So sun ce menene? Reply with the amount you wish to sell. To kana so ka sayar da 300, bari mu ce 300,000 pieces ko? Ya tunda shi muka siya yanzu ko? 300,000 pieces. To sorry, invalid, mun sa menene percentage ne za mu sa. Sorry, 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 na je na sa in numbers, sorry guys. So muna so mu sayar da 20%, zai sayar mana. So kun ga gashi nan ya sayar mana, mun sayar da 20%. 20% ɗin nan shine menene? 300,000 pieces kamar yadda na faɗa. Gashi nan mun sayar da abin da muka saya ɗazu. So yadda zaka siya kenan, yadda kuma zaka bi ka siyar kenan. Kana so ka saita limit order ta yadda idan ya zo maka daidai inda kake so ya sayar ma, ya sayar ma ko da baka online. Kana so ya yi ma taking profit ko da baka nan. So ga wannan limit nan kasan close ɗin, sai mu clicking wannan limit ɗin, za ku ga ya canza fuska. Ga su nan sun ce sell limit sell 70%, limit sell x, sell 50% at 2x, sell 100% at 4x. Duk za ka iya taɓa. In yayi 2x kana so ya sayar ma da 50%, ko kuwa idan yayi ma 4x kana so ya sayar ma da duka, duk za ka iya clicking. So amma saitawa kake so kai idan ya zo wani adadi, wani market cap kana so ya siyar ma.
Ko? To sai mu taɓa wannan limit sell X ɗin, sai mu yi clicking akan shi. Idan muka yi clicking akan shi, sai mu zo mu yi, sun ce menene? Reply with the percentage you wish to sell. So muna so mu sayar da 50% na token ɗin. So sun ce menene? Enter a trigger for your sell order in any of the following ways. Muna so, sun ce muna mu sa adadin da muke so mu siyar a market cap in thousands, zai zama K kenan. In 100,000 kake so ka sa, in ka sa 100 sai ka sa K. In millions, M. In 100 million ne sai ka sa 100, sai ka sa M. Or billions, in 1 billion ne sai ka sa 1, sai ka sa B. Price USD. So yanzu muna so mu siyar in menene? Muna so mu siyar in K ne, in thousands ne. Sai mu ce to idan ya zo misali 50K, ya sayar mana da wannan 50%. Sun ce menene? Take profit sell minus 9, 93 amount, zai sayar mana da 200 and 255, 220, 522, afwan, which is 93 minus 93, which is 50% correct. Wannan din da muke da shi, current supply da muke da shi, trigger shine 50K. In ya zo 50K market cap, menene riban mu? Muna da riban dala 26, shine plus $26. Sai mu yi confirming. Gashi nan ya saya mana, ya what is equal, order mu ta hau. Gashi nan za ku ga sell 522K, 50%. So wannan shine yadda ake bi a siya, a seta limit order a siyar. In kana so ka seta limit buy, shi kuma gashi nan, shi ma sai ka seta limit buy X SOL, sai ka seta haka. Sun ce reply with the amount you wish to limit buy, for example 0.01. To kana so ya siya mana 0.035 SOL, 0.023, $5 ko, sai ka saka haka. Sun ce enter a trigger for buy order in any of the ways in market cap YY, kamar dai da yake a sell. So muna so idan ya zo 10K misali, ya saya mana na dala 5. Dip to minus 93 ko, in ya zo waye 10K ɗin nan sai ya saya mana, zai ba mu piece. Wannan ma ba za su nuna ma pieces din da zaka siya ba. In zaka sayar ne za su nuna ma pieces din da zaka sayar da riban da zaka samu. So sai kai confirming. Za ku ga gashi nan shi ma ya hau buy. Gashi nan open limit order, ga buy nan, ga na sell. So idan kana so ka zo ka yi cancel wannan limit ɗinka, kawai cancel gashi nan a ƙasa, shi zaka taɓa. A ƙasan buy ɗin da ƙasan sell duk ga cancel ne. So wannan shine hanyar da ake bi a seta limit order da buy da sell duka akan what is it called, akan Bongbot. So idan kana da wasu token ma, kana so ka lalubo wani token da kake da shi a ciki, ka seta mishi limit, ga next nan, ga preview. Sai ka taɓa wannan next ɗin, duk zai rinka baka sunayen tokens ɗin da kake da su. Duk ga su nan, za ku ga suna fitowa. Duk kana taɓa next zai rinka fitowa, ga sunayen su nan, him su waye, duk ga su nan suna fitowa. So a wannan wurin idan ka zo kan daidai token ɗin da kake so ka siyar, yanzu ga wani keke misali, muna so mu sa mai limit order, ba shi da limit sell order, yana 39K. Sai mu ce to wannan keke ɗin idan ya zo mana, muna so mu saita mai limit sell x limit, sai mu ce muna so mu sayar da 50%. To kamar yadda dai muka yi misali, shi ma dai haka, duk gashi nan dai haka zaka wannan. Misali yanzu yana how many K market cap? 39. Idan ya zo 100K muna so ya sayar mana. So dama ba mu sa mishi limit order ba, sai mu yi confirming. So gashi nan shi ma kun ga ya hau. Ba yanzu muka sai shi fa, yana ciki ne. To amma kaga mun saita masa limit order kuma ya hau. So amfanin bot din kenan, ko da baka online zai sayar ma, kuma idan kana so ka siya sharp sharp zai saya ma. So a taƙaice wannan yadda ake amfani da Bongbot kenan. Kar mu cinye lokacin, zan mana bidiyo yadda ake amfani da Trojan bot na saka mana a cikin group insha Allah, ko daga baya ma kalla. Sai sorry, sai yanzu za mu je mu ɗan yi takaitaccen bayani a DEX Screener. Oga Focha, muna da ɗan sauran lokaci ko? Oga sa? Ko ba jina ne? Allah ya sa dai ba rogin na yi ba tun da zai ta magana. Ba kwa jina ne? To. Oga Focha, kuna jina kuwa?
Ina jin shi yayi nisa, amma ku kuna ji na? Oga Future, ana ji na kuwa? Ok, yawa, ga wani nan ya mu reply da ana ji na. Good and fine. Da har na ba wa wani dama ya yi magana.
Ana jin kawai.
So bari mu ci gaba. So wannan shine Dexscreener. Dexscreener idan kun zo, ga yadda fuskan shi zai nuna muku. Wannan akwai settings a kansa. A ɗan yi settings sosai a kansa. Good. So wannan shine Dexscreener. Idan kun buɗe Dexscreener, ga yadda za ku ga fuskan sa. Ga yadda ba su iya amfani da Dexscreener ba, za mu ɗan yi bayani. Za ku ga dai karatun maybe so boring today, saboda farko ne ga wayanda ba su iya swapping da sauransu ba kafin we go into it deep deep. So ga wayanda ba su iya amfani da Dexscreener, Dexscreener yana da features ɗin da za ka ɗan iya ka seta yadda kake so ya kasance, yadda za ka rinka ganin token, sababbin token in hours, by their age kenan, by market cap and other things like that. So a ƙasan nan za ku ga yana 24 hours. So na yi clicking akan 24 hours. In za ku iya mai da shi last 6 hours, za ku iya mai da shi last 1 hour, ko kuma last 5 minute token, which is tokens ɗin da suka yi zo Dexscreener a last 5 minutes ku gan su. So gashi nan, bari mu mai da shi a last 5 minutes. So mun mai da shi a last 5 minutes. Nan all chain yake, gashi nan. So za mu iya saita shi mu bar shi akan Ethereum, Base, BSC, which is BNB, Pulscan, Pulse Chain, Polygon, Ton, duk gasu nan dai, su Sui, su Avalanche, duk gasu nan. So muna so mu bar shi a kan iya Solana ne, tunda da Solana muka fi yin aiki, kuma da Solana muke so mu dinga ganin token akan su iya Solana kawai. So sai mu bar shi akan Solana. Sannan gashi nan all DEX. A Solana kana so ka saka shi a iya pump.fun ne, ko Raydium, ko Orca, ko Meteora, DBC, ko Meteora normal Meteora, ko wannan Pump Swap, sorry, farko ga pump.fun, ga Dex Lab, ga Launch Lab, duk ga sun dai. So misali in Launch Lab ne, kana taɓa Launch Lab, iya tokens ɗin da suke Launch Lab da wanda ba su yi graduating ba, su za su dinga fitar ma, su za ka gani a nan wurin na Launch Lab. In kana so ka saka shi akan Meteora DBC ne, ka taɓa, su za ka ringa gani. Duk wanda dai kai selecting, su za ka na gani. So muna so mu saka shi a all chain, ko mu bar shi a all chain. Misali all chain, duk token ɗin da ya zo akan su pump.fun ne, ina ne, duk za ka gan shi a nan wurin. So ga sort nan, sort ɗin su transaction ne, za ka saita su by market cap, by waye, duk ga su nan dai settings ɗin duka. Za ka saita by 5 minutes ne, by yaya ne, duka wannan yadda kake so haka za ka saita su. So ga rank ɗin, most value, most transaction, duk kana so ka saita abinka yadda kake so ka saita features ɗin Dexscreener ɗin naka yadda kake so. In 5 minutes ne, ga su nan last trend waye ɗinka. In kana so ka mai da shi a 6 hours ne, in kana so ka mai da shi a 1 hour, rank ɗin duk dai gashi nan. So ga profile, sorry, bari rank ɗin mu mai da shi a yadda yake last 6 minutes ne yake ko, I'm not forgetting. So ga profile, za ka saka profile tokens ɗin da suke da profile kenan. Wasu token da ba su da profile za ga mafi yawanci gaskiya suna rugging ne. Mafi yawanci za ga dole masu profile ɗin ma suna rugging, amma wanda suke da profile ɗin sun ɗan fi risk, irin low risk sosai, ba high risk sosai kamar wanda ba su da profile ba. Kana son token ɗin da suke da booster ne ko yaya, sai ka saka. In kana son kawai iya token ɗin da suke da zallan booster ne, wanda community ɗin ko dev ɗin ya riga ya biya booster, sai ka saita shi ka saka a kai. Duk ga tokens ɗin da suke da booster za ka rinka gani. ADs, kana so ka ga tokens ɗin da an biya ADs. So duk za mu zo mu yi bayanan Yadda wayannan abubuwan suke hankali hankali insha Allah. Most liquidity kana so ka sita, maybe token da kake so gani liquidity ɗinsa, kana so daga 10K, for example 10,000 max, misali 10,000 to let's say 50,000, kuma bari mu ce 100,000 to 100,000, apply. So iya wayannan token ɗin zaka gani, ka gani iya su kenan da aka yi last 6 hours kenan, su ne nan masu wannan liquidity ɗin. So duk zaka iya setawa. Volume, kana so ka ga adadin volume ɗin, maybe ka ce 250 volume buy na ko na sell ne ko yaya ne, 2500 za ka yi applying. To iya wayannan token ɗin ka gani wanda aka yi last 6 hours su suke da wannan volume ɗin. So duk dai ga su nan by age, wanda aka yi last, suka zo last 5 minutes, last 1 hour, last 1 minute ma, in 1 minute kake so ka saka, last 1 hour, duk ga su nan za ka gansu. So wannan shine features ɗin DEX Screener takaice da transaction, ka saita transaction. Wannan FDV volume ɗin za ka iya saitawa, ga sales duk za ka iya saitawa, amma wayannan duk ba su da amfani. A takaice abin da dai suke da amfani a nan a gurguje shine wannan za ka iya saita by market cap, by age, ka saka by age. Sai wannan, what is it called, profile. Profile ma yana da amfani a DEX Screener. So bari mu ciccire wayannan abubuwan, mu ɗauki token ɗaya zuwa biyu mu ɗan yi bayani akan su yadda suke DEX Screener ɗin take amfani a gurguje, kar mu cinye lokacin. So for example, a nan search ɗin za ku ga ɗazu mun ɗauki wannan 93, mun ɗauki contract address nashi. Wannan 93 ɗin za ku ga a sama gashi nan Solana, sannan kuma an sa wani arrow to Launch Lab. So abinda wannan yake nufi, wannan 93 ɗin yana kan Launch Lab ne, ba a kan site ɗin pump.fun yake ba, ba a kan site ɗin Metro DBC yake ba, ba a kan SunSwap, PumpSwap yake ba, iya kan Launch Lab yake. Shi yasa ku ga an sa Solana sannan Launch Lab. So an yi creating shi ne akan Launch Lab. Launch Lab shine ma'ana wani site ne da ake creating token, kamar site ɗin kamar pump.fun site ne wanda ake creating token. Launch Lab, Bonk, duk ga su nan dai. So za ku ga Launch Lab address ɗinsu yana zuwa da ƙarshe da Bonk ne. So site ɗin na Bonk ne, site ɗin Bonk ne da ake yin creating token da sauransu akan Solana. So za ku ga ga price ɗin da yake na USD 0.000 guda huɗu sai 15, ga by market cap, which is 15K market cap, ga transaction national. So duk wayannan dai minor minor things ne. Babban abin da za ka yi considering shi nake so in yi bayani mu yi considering duk lokacin da muka zo DEX Screener muna so mu ɗauki wannan ɗin bayanin token. Misali, wannan address nan za ku ga ya ba da space ɗin address guda huɗu ne. Za ku ga creator nan, which is wanda ya creating wannan ɗin, ga PA nan, sannan ga 93, sannan ga sol nan. So idan ka zo nan, in za ka yi copying ɗin address ɗin wannan inda ka ga sunan token ɗin, wannan wurin shi za ka yi copying wa iya wannan address ɗin. Kar ka je ka yi copying ɗin address ɗin creator wallet ka je ka ce za ka yi amfani da shi ka siya, ba zai siya ma ba. Ko kuma ka yi wannan ɗin PA ɗin, address ɗin PA ɗin, ka ce za ka yi amfani da shi ka yi swapping. Wannan 93 ɗin gashi nan. Misali, bari mu ɗauko wannan Golden Age. Wannan Golden Age ɗin kun ga tsohon token ne, an yi shi akan pump.fun ne. So kun ga gashi nan. So address ɗinsa gashi nan, sunansa. Kowane token za ku ga address ɗinsa, sunansa ne. Wurin inda sunan yake nan za ka yi copy. So for example, wannan 93 ɗin bai riga da yayi graduating ba, yana nan a Launch Lab, bai shigo wannan tukun ba, ba su ga da sun yi graduating ɗin shi a yanzu ba, yana Launch Lab ne tukuna. So yana da ticker ne, kamar narrative ne wanda aka yi shi akan numbers. So za mu je mu duba mu gani me narrative ɗin yake magana akai, ba menene ba, duba website nasu, me yake nufi da wannan 93 ɗin. So for example, nan dai inda nace muna shine in mun taɓa wannan za ku ga shine yake bamu address. Ɗazu inda na taɓa kin na yi copying ɗin address, gashi nan wannan 93 ɗin, sai ku yi clicking akan sa, akan wannan ɗin space nashi, so zai muku copying ɗin address nashi. So idan kana so ka shiga website, akwai lokacin da za ka sun zo ba su yi graduating ba, ba su da website. Wasu kuma sun zo kafin su yi graduating suna da website. Akan a wannan website ɗin, social handle ɗin da suke sawa da website, ta wannan wurin, ta nan zaka bi ka gane token ɗin me ake, me manufan wannan token ɗin.
Narrative ɗin akan me yake? So nan za ku ga gashi nan sun sa website, sun sa social handle, which is X, Twitter kenan. So idan kana trading meme coins, degen ne koya ne, so da Telegram da TikTok handle da Instagram da kuma Twitter, wayannan abubuwan kana da bukatan su, kana da bukatan sosai, saboda wurin duba menene a token. Mafi yawanci wasu token za ku ga suna sa Instagram handle, suna sa Twitter, suna sa TikTok da sauransu, duka suna sakawa. Wani kuma iya Twitter ne, wani kuma iya Telegram za ka gani, wani kuma za ka babu ma komai a wurin. So wannan yana da Twitter. So sai mu shiga Twitter handle nasu. Twitter za mu fara dubawa mu gani. So kun ga suna da 43 members a Twitter nasu. Ga bayanan nan, sai ka zo ka duba ka gani token ɗin an yi shi akan menene, me token ɗin yake nufi, me narrative, akan wani narrative ne. So kuma duk lokacin da za ka yi trading meme coins, ka rinka tafiya da narrative. Wani lokaci za ku ga an yi sati ɗaya ana narrative ɗin AI, wani lokaci an yi sati ɗaya ana narrative ɗin cat, wani lokaci narrative ɗin dog, haka haka. Kowane lokaci za ku ga narrative ne yake juyawa. Idan narrative ya zo, narrative ɗin AI ya zo, kana trading ɗin token ɗin da suke under cat ne ko under dogs ne, in dai token ɗin community ba wai suna da ƙarfi bane, za ku ga dipping zai dinga yi, saboda a wannan lokacin narrative ɗin ba shi yake tafiya a kasuwa ba. So yana da kyau idan mutum yana trading ɗin Solana meme coins, degen trade, ya rinka kula da narrative. So akwai site ɗin da ake bi a gane narrative. Yanzu in narrative zai canza, akwai mutanen site ɗin da nake bi, wasu mutane ne kawai za su bani alamar site narrative yana so ya canza. Akwai site da dama dama wanda zaka je kai tracing ɗin insiders, kai tracing ɗin wallet insiders, kai ka ga inda manyan traders, top traders suke trading, suke sa manyan kuɗi, masu manyan kuɗi, millions of dollars suke trading. Muna da irin su GMGN, muna da su Kolscan, duk gasu nan. Akwai site kaman Asian site, shi ma kaman pump.fun ne. Duk zamu zo mu yi bayanin wayannan abubuwan. So a taƙaice dai ka zo ka duba Twitter ɗin, ka duba, ka karanta, ka gani. Ba za mu bata lokaci mu tsaya karanta wayannan abubuwan saboda kada ya bata mana lokaci. So a nan kana so ka ɗan yi mai briefly, ka duba on chain ɗinsa a Solscan, inda na ce mana za mu yi copying ɗin address ɗin nan, ga EXP nan. So wannan EXP ɗin shi za kansa za ka taɓa, zai kai ka Solscan direct, ba sai ka je ka yi searching Solscan a wani wuri, wani website daban sannan ka zo ka buɗe ba. So idan ka yi clicking nashi, zai fitar ma da bayanan token ɗin shi a nan a Solscan kenan. Current supply nashi, market cap nashi, holders ga su nan, duka zai fitar maka. So da address ɗin token ɗin da sauransu. Sai ka zo ka duba holders ɗin. Kana so ka duba a waye top holder ɗin, yaya top holder ɗin, how many percentage yake riƙe da shi, yaya me yake da suna analytics ɗin yake, duk ga su nan. Duk zaka zo ka duba wannan bayanin. Wannan bayanin insha Allah we go deep into it. Ina so dai kawai nuna mana briefly dai, sama sama ne. So a taƙaice, a DexScreener features ɗin da yake da su kenan. Sai kuma chart, zaka zo ka duba chart. Wannan information ne, sorry, muna kan information ne. Zaka yi zuwa ka zo ka duba chart ɗinsa, zai baka chart. In kana so ka yi technical TA ɗinka akai, ga abubuwan da za ka yi amfani da su nan, su trend line, duk ga su nan, duk yana da su Fibonacci, duk ga what is it called, alhamdulillah, cipher pattern, duk ga su nan, su long position, short position, su waye, duk ga su nan, duk yana da su. Za ka iya zuwa ka zo ka saka, ka duba kuma top traders ɗin. Za ka iya duba top holders, ka ga top holders ɗin, riba me suka samu, me suke riƙe da shi, duka dai. A DexScreener dai yana da ɗan wannan feature ɗin, amma su wannan Axion duk sun fi shi sai wannan features masu kyau, saboda Axion za ka iya duba what is it called, dev ɗin ya siyar ko bai siyar ba, a yana riƙe da shi, how many percentage yake riƙe da shi, duka duk za ka iya dubawa a Axion ko kuma Photons. So duk wayannan site ɗin za mu zo mu yi amfani da su. DexScreener shi wannan ɗin da yake da su features ɗin da yake da su ba su da yawa. So a taƙaice dai ɗan abin da zan ɗan nuna mana kenan yau kafin we should go deep into DexScreener. Akwai abubuwan da ya kamata kuma still in sake nuna mana DexScreener ɗin nan. So nan dai a taƙaice nan za mu tsaya. Na ga time ɗin yayi, ban sani ba ko za mu iya kaiwa 11 kafin sai mu shiga pump.fun, ko za mu ɗan dakata, saboda na ga mun ci 1 hour 30 minutes yanzu. Oga wannan. Salamu alaikum. Ana ji na kuwa? Oga Goja?
Future Web 3, ko ka yi bacci ne? Oga Future. Shi ɗin ne ina jin kamar ya ɗan yi ko ya yi rogin ne. I don't know ko za mu ci gaba da wannan ɗin ne mu kai ko da 11 ne. I don't know. Don ban san adadin time ɗin da muke da shi. Oga Future, yauwa, gashi.
Yawwa, assalamu alaikum, yanzu kana ji na?
Yauwa, muna jin ka sir.
Yawwa, network ne ɗazu ya ɗan bani issue, ina jin saboda an ɗan kikira ni direct. Ai tun ɗazu ina ta jin abubuwan da ake ta tattaunawa, kuma gaskiya abu ya yi armashi sosai wallahi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma kamar yadda dama na sanar cewa insha Allah za a tattauna a hankali a hankali, za a yi ba wai lokaci ɗaya ba, za a yi rubububu a gama. Kuma abin da muke fata dai shine mutane ya zamana suna fahimta abin da ake yi, duk da cewar akwai waɗanda na ga suna ta maganan cewa ba sa ji, ba sa ji, amma ina ganin kamar network problem ɗinsu ne. Kuma saboda wannan ma muka ce za mu riƙa recording class ɗin. So duk class ɗin da aka gama, insha Allahu za mu turo recording ɗin, so sai mutane su samu su saurara inda suka yi missing ko inda ba su fahimta da kyau ba, za su iya zuwa su riƙa tariya, su dawo baya su kalla, su ƙara tarowa su kalla. So duk abin da ba su gane ba kuma muna ta ƙoƙarin ma yadda dai za mu ga means of way da za a riƙa communicating na tambaya insha Allahu. To amma akwai challenges da shi discussion group ɗin mu yake da shi, shi yasa har yanzu ba mu samu ma mun buɗe shi 100% ba. Amma dai insha Allah, because of these classes, ina ganin maybe za mu ɗan yi ƙoƙari mu ga abin da za mu iya yi a kai. Kuma gaskiya biga alamu dai mutane suna fahimta, saboda in ka kula sama da mutum 300 sun shigo live ɗin nan suna saurara. Kuma ina ga da ba a fahimta da mutane ba za su zama har yanzu kusan 200 da wani abu ba, despite da wasu ba sa ji da sauransu. So wannan abu ne da ya indicating mun ƙara samun ƙarfin gwiwa na cewa yes, lallai mutanenmu suna buƙatar wannan ilimin. Kuma yana da kyau dama a harkan crypto kai diversifying gaskiya. Na farko dai ka samu ɗaya daga cikin trading ka iya, ko dai ka iya spot trading, ko ka iya degen, ko ka iya futures, ko ka samu dai wani trading da za ka iya. Sannan ya zama na in airdrop ne shi ma ka ɗan iya, haka web3 job shi ma kana ɗan tattaɓa, kowanne yana da amfaninsa. Shi trading you can do it at any time. Shi web3 job yana da lokacin da aka fi samun aiki, so duk lokacin da baka da aiki kana da another alternative na kai ka zama trader, na dama kai trader ne. So abu na uku kuma airdrop. Shi airdrop dama in kuka kula yakan ɗaukan ma wata 2, 3, wani ma har shekara ba tare da an biya ba. To kaga in ka ce da shi zaka dogara, wata ran sai ka rasa abin da zaka ci. To amma in kana da wannan guda ragowar biyun, so zaka iya focusing akan ɗaya. So kakka ce zaka riƙe abu ɗaya. So kuma insha Allahu a tsare-tsaren da muke yi bayan degen trading, za mu zo kuma mu ɗan ƙara yin seminars haka na web3 job, wanda shi dama already muna yin classes nashi. So in muka ce seminar, ba wai za mu zo mu koya muku exactly maybe abin da wayancan suka biya kuɗi suka yi ba. No, gaskiya ba wannan ba, amma dai za mu iya ƙoƙari mu ba ku hint wanda ko da mutum bai da kuɗin shiga makarantan zai iya samun aiki. Ko ya nema haka ko ya je ya riƙa bincike, ba kamar su yadda sauran ɗalibanmu za su samu maximum priorities ba. Kun ga shi kansa wannan degen trading ɗin muna da class da ake yi, za mu ɗauka mutane ma cikin September na, amma duk wannan abin da aka koya muku fa kaɗan ne daga cikin abin da su wa'yancan za su samu.
So wannan ɗin yana da matuƙar muhimmanci sosai. To idan har wannan an yi, to ya kake tunanin su kuma ɗalibai za su sami a ilimi irin wannan? Kuma kun ga signal ana sakawa a cikin group na degen ɗin ma kyauta, wanda ina ganin ya kamata kowa a cikin group ɗin nan ya rika zama active da an saka signal, saboda wani lokacin in dai aka saka signal ya minti 5 baka shiga ba, wallahi you are already missing. In dai aka saka wani lokacin minti 10, wani lokacin. Shi yasa na ji daɗin magana da shi Oga Yusuf yayi na cewa idan an saka token, kada wai kawai ka je ka siya anyhow, ka je kai ma kai naka on-chain analysis din, ka fahimci me yake tafiya, saboda wani token din idan an riga an turo signal ɗinsa, kai lokacin da zaka shigo Telegram you are already late. So in ka ce zaka shiga a lokacin, wallahi ka shiga akan gabar da kila sauka zai ta yi, kuma sai ka zo ka ce ko an baka token din da baya tashi, ko an baka token din tun daga nan sauka yake. So dole datan ka ya zama na 24/7 a buɗe, kai turning on notification na Future Web 3, saboda a rana ana iya saka wallahi trading signal na degen, ana iya saka biyar, shida, hudu, uku maximum a rana. Ni dai har yanzu ina jin bamu saka signal ɗaya ko biyu ba mostly, yana kuma wani lokacin sai ƙarfe 2n dare. So Alhaji, if you are serious, you wanted to make money, wannan dan talauci talaucin da muke fama da shi kana so ka kankare shi, wallahi bacci ba naka bane ba. Da mai neman duniya da mai neman lahira, dukkan mu bai kamata mu na bacci ba. So wannan baccin, mutum ya rika bacci kuma kana son ka zama wani abu a rayuwa, bai taso ba. Duk wanda ka je ka saurari tarihinsa, za ka ji cewa ba wai yana baccin nan bane ba kuma ya zama abin da yake so, in dai ba tara mishi akai ba. In dai aka ce from grass to grace ne, abin da nake nufi from grass to grace, wanda na sani mafi yawa mutanen mu na cikin group din nan duk iri na ne, mutanen karkara ko kuma waɗanda 'yan cikin birnin ne, amma dai zaka ga maybe gidan ba a da ƙarfi irin yadda za a ce duk abin da kake bukata a gidanku za a maka. Kila gidanku da motoci ma haka da za a zo a ce kawai in za ka fita guri kawai za ka ɗau mota ka ba ma sai ka sa mai ba da sauran. So in dai kana so ka koma irin wannan rayuwa ko 'ya'yanka su yi wannan rayuwa, to gaskiya bacci bai ganka ba. Duk inda abin ilimi yake, ka je ka ƙari da shi, a YouTube din ne, a'a a wajen physical class ne, a'a wata seminar ce aka yi organizing, dole in ka shiga ka ƙari da wani abu. So yana da mahimmanci mutanen mu mai da hankali akan wannan abin. Duk inda piece of information yake, wanda na kuɗi ne, in kana da hali ka je ka biya wannan kuɗin. Idan na kyauta ne, in sai ka kashe transport ne, ka kashe transport ka je inda ake yi, amma ya zama you focus on the positive bangaren, because duk abin da za a yi akwai distraction. So in ka bari wannan distraction din yana shiga rayuwarka, so za ka ga cewa ba lallai ka je matakin da kake so ba, you be distracted, kuma sai ka ga wani abu ba za ka samu abin da kake so ba. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku a baya cewar kada wai dan kaya asara so ɗaya, so biyu, so uku, wai ka ji cewar kai shi kenan ka haƙura. Wallahi tallahi yanzu in za mu gaya muku asarar da muka yi, wallahi wani a cikin ku ba zai yarda ba. Haka in na gaya muku asarar da shi Oga Yusuf ya kafin ya zo matakin da yake yanzu a wannan harkan, wallahi shi ma ba za ku yarda ba. So ba wai ko ka iya din ba za ka yi asara ba ba, definitely za ka yi asara, amma menene, kana yin abin da ilimi. Kuma duk lokacin da ka yi asaran, ko na signal aka turo ko naka, ka je ka ƙara bibiya ka ga ina ne matsalar take kuma ya za a yi ka magance ta. Kada wai kawai ka zauna. Dole ka ɗauki wannan harka as a business, ka ɗauka cewa sana'a ce. Ni wallahi yanzu banda crypto, banda Web3, wallahi banda wata sana'a da nake a duniya. Duk abin da nake a duniya, duk kuɗin da nake samu, jiya na dawo daga umara, amma wallahi complete da kuɗin da na je da wanda na biya wa mahaifiyata da duk wani abu da muka yi a can, wallahi tallahi Web3 ce. Harkan nan ce ta crypto, harkan nan ce ta Web3. Kuma wallahi in ka dage, wallahi daga nan zuwa shekara ɗaya, biyu, in dai zaka da kai yanzu, ku ba ma za ku kai wannan ba, saboda mu abin da ya cuce mu a baya, babu irin wannan guraren da ake zuwa a koyar da wannan classes din, babu, ko na kuɗin ko na kyautan. Wallahi daga 2019 zuwa 2022 ending, babu wata crypto academy da zaka je in ba Bitkova ba a lokacin da ita ce na sani. Babu wata crypto academy da ko da kuɗinka ko kyauta, kai ko Twitter Space ba a yi wallahi.
Ayo ga sai dai ka
Bidiyo wannan babu wanda suke bidiyo. Su Sunusi ne suka fara bidiyo ina jin 2020. A lokacin su ma bidiyon ma ba a YouTube ake sawa ba, a Telegram ne ake sakawa, sai daga baya aka dawo sakawa a YouTube.
So wannan opportunity ne, kun samu dama ku koya. Wanda suke kukan ba su da kuɗin, ka zo, wallahi I am very sure kuɗin class ɗin da za mu sa, in ka mai da hankali da wannan free signal ɗin da ake sakawa a group, za ka biya kuɗin wancan class ɗin ma. So ballantana kuma ka zama ɗalibi wanda akwai VIP signal group ma da za a buɗe, only ɗalibai da kuma wanda suka biya kuɗin VIP ɗin ne za su shiga. So duk akwai irin waɗannan opportunities ɗin. Ya kamata mu dage na farko mu nemi ilimin. Ko ba ka da kuɗin shiga academy, ka je ka nemi YouTube videos kai wannan na free ɗin da ake advancing ɗinsa, za ka yi kaɗan, ka ƙara bincike a kai, shi kenan ka iya. Amma dai yanzu ka yi tunanin cewa wannan in za a koya ma kyauta, to wanda kuma zai biya kuɗi, me kake expecting za a koya mishi? So yana da kyau mu mai da hankali akan wayannan abubuwan, mu nemi ilimin abin nan da kyau. Ka ɗauka cewa sana'a ka zo yi. Ina mamakin na ga ɗan makaranta yana BUK ko yana ABU ko yana FCE ko wata diploma ko wani abu, amma alhaji ka je kana ta ai wannan harkan ta Web3 ita ce kana ɗalibi ma za ka ji daɗin ta. Wallahi ka shekara kana yi, kana mai da hankali, sai ka ɗau nauyin iyayenka bayan makarantar da kake yi. Duk burinmu kenan. In dai kai ɗan kirki ne, kana so a ce yau iyayenka ma ka ce musu ku je ku huta, shinkafar kai za ka riƙa kawowa ce fa nan kafin ma su tambaye ka kayi. Wallahi Web3 ce kaɗai za ta maka wannan a matsayinka na matashi. Duk wani aiki da kake tunani, aikin gwamnati, wallahi ko 500,000 ake biyan ka, wallahi in ɗan Web3 na yin irin wannan sabgogin, wallahi sai ya fi ƙarfin asiri. So ku ɗauka wannan abin kasuwanci ne kuka zo yi. So kaga ba za ka yi wasa da kasuwarka ba. So ka dage ka nemi duk abin da za ka nema, ka zo ka koyi harkar nan, ka zo ka shige ta, ka mai da hankali. Kakkai tunanin ba ka yi asara ba. Za ka yi asara ko gobe sai ka yi asara in ka yi trade ko wani abu. So ku mai da hankali ku yi wannan abun. Mu kuma insha Allahu za mu iya ƙoƙarin mu, za mu yi guiding ɗinku akan abubuwan da ya kamata a ce mun yi iya daidai gwargwadon ƙarfin mu. Abin da muke buƙata daga gurin ku shine support. Support ɗin da muke buƙata bai wuce na publicity ba. Za a yi irin wannan class ɗin, kuma ku ɗauka ku je ku yi sharing a wasu communities ɗin da kuke da access da. Mun yi posting a Facebook, ba sai mun zo mun roƙe ku mun ce ku je ku yi sharing ba. Mun yi posting a Twitter, ba sai mun roƙe ku mun ce ku yi sharing ba. Yanzu an gama class ɗin nan, ku tafi Twitter ku yi following ɗin, zan karɓi username ɗin Oga Yusuf. Ku je ku yi following ɗin Oga Yusuf a Twitter shi, ku yi tagging ɗin shi, ku yi tagging ɗin Future Web 3, ku faɗa wa duniya me kuka koya. Wannan abin shi kaɗai ne fa abin da za ku mana. Apart from that, mu ba kuɗin ka muka ce ka bamu ba, sai in mun zo za a yi me ake ce mishi, premium class ɗin nan, shine za mu zo mu ce ba da kuɗi. Idan mun zo maybe VIP, sai mu ce to ba da kuɗi. Duk irin waɗannan abubuwa. Amma dai yanzu wannan class ɗin fi sabilillahi muka yi, ba ma buƙatar komai a gurin ku in ba wannan publicity ɗin ba. Wannan kuma ko ba mu ba ma, wanda muke koyar da ku ku ma wasu. So da ku je ku yi wa wasu da maybe ba sa ba ku wani value ko ba sa ganin mutuncin ku, why not ba za ku zo ku yi wa waɗanda suke muku ba? So wannan shine abin da zan ƙara a ƙarshe. Insha Allahu kuma ranar Monday za mu yi wannan class ɗin na biyunsa insha Allah. Kuma kamar yadda na gaya muku, ba iya degen za mu ba, akwai class na Web3, akwai class na shi normal crypto ɗin ma, akwai dai classes haka dai da za mu ɗan riƙa yi time to time insha Allahu, wanda kuma duka muna fatan mutane za su riƙa amfana. Akwai class na branding ma, yadda za ku yi branding businesses ɗinku kaman a Web3 ɗin kake, wanda muna yi wa duk wani. Babu wani ɗalibinmu da ya gama. Ai na san anan akwai ɗalibinmu, kuma in akwai, ka je Twitter kai tagging ɗina, kai challenging ɗina. In dai ɗalibin da ya graduating daga Future Web 3 ne kuma ya mai da hankali, ƙarya yake ya ce wallahi bayan ya gama makarantar nan Twitter followers ɗinsa ba su ƙaru ba. Ba wai ƙaruwa irin ta mutum 10, 20, a'a, 100, 200, 500. Mostly wasu sun zo makarantar nan ba su da followers ko 100, amma wallahi sai da suka kai 1,000, 2,000. Akwai masu 6,000 ma, irin su Zainab, su dubu sun tafi 8,000 ma. Kuma ana magana har yanzu ba su yi wata 4 da gama makarantar ba. So because of what? Because za mu ɗora ka akan duk turbar da ya kamata a ce mun ɗora ka. So the same thing, we wanted to graduate asalin degenerate muke so mu graduating insha Allahu. So idan kun shirya, mu ma mun shirya. Ku ba mu support, ku zauna active a group ɗin nan. Muna son mu ga a signal ɗin da muke sakowa, Wasu suna mana magana cewa sun sami irin dala 500 daga dala 10 ko dala 20 ko 50, ko sun samu wani kuɗi dai da ba su taɓa samu ba ta dalilin wanda za su je su taimaki iyayensu, iyayensu su ce musu, "Allah muku albarka." Wannan albarkan mu ma na santa da maiƙonta har ya zo gare mu. So wannan abubuwan kusan su ne abubuwan da mu muke bukata daga gurinku. Allah ya ba mu sa'a. Make sure you stay active a Telegram group ɗin nan, sannan kuma ku kunna notification in case ko da za a turo wani signal, kai kana can maybe ko kana chatting a WhatsApp ko Twitter, so nan kuma an turo abin da kila zai sa ka fara samun miliyan 1 ka ta farko a rayuwarka da sauransu. So it's very very possible. Sannan kuma addu'a, lallai lallai ko da kana yin wannan abin, ka tabbatar kana yin addu'a, ka tabbatar kana addu'a. Idan kana addu'a, insha Allahu duk abubuwan da za su rika zuwa maka za su rika zuwa maka da sauki. Kada ya zamana kawai kana tafiya, kai kanka baka san inda kake going ba a rayuwarka. So wannan addu'a za ta yi leading ɗinka ta gurin da baka taɓa tunani ba. So yana da kyau a maida hankali a duk lokacin da za ka yi wannan abubuwan, ka maida hankali, a rika tashi ana samun lokaci ana yin sallar dare, ko da raka'a biyu ce ka rika samu kana ragewa kana sallar dare, ka roƙi Allah wannan abin da kake yi Allah ya sa albarka a cikinsa, Allah ya sa arzikinka na ciki. To wallahi shine zaka ga ka je ka taɓo wani token ɗin, ko bacci kai, wallahi sai ka tashi da 20x ɗinka. Kila dala 10 ka sa, dala 10 ta maka 20x nawa? Zai kai 10 so 20, nawa ka samu? Wajen dala 200. Ina laifi? Ka je ka ƙara kama wani coins ɗin ka samu ka. So don't even stay idle. Addu'a tana aiki a wannan abun sosai sosai. So wannan shine shawarwarin da za mu ƙara, and insha Allahu zuwa Monday we are going to have another class which is continuation na wannan. Sannan kuma za mu ƙara sassaita wasu lokutan na other classes. So idan akwai ɗan uwanka, ƙanwarka, matarka, yayarka, ƙananka, ɗan makwabciyarka, ko kana da community, tell them to join Future Web 3. One to tell 10, tell to tell others. So abin da za ku yi kenan. Here will give you the full details. Ina jin babu wani community da kuka je da ake asalin tutorial da me zan ce daki-daki, inda ake nuna muku yadda za ku yi irin wannan abin a sharing screens da sauransu. So you need to give us support. Mu ma wannan support din mun yi posting a cikin community yanzu. Ba mu ce kuma na gifting stars ba, in kun yi we love it, but at least dai wannan emojis din da ba biya ake ba, ba siya ake ba, interact with that emojis. Wannan abin zai tabbatar mana da cewa yes, you guys are active and you love what we are doing. Amma idan babu wannan, mun yi posting, gashi mutum 500 sun gani, amma ba wanda ya taba ko emoji guda ɗaya, za mu ce to wayannan maybe ko they are not interested, sai mu ji duk mun sare, sai mu daina. Amma yanzu a cikin ku 300 nan da kuka yi joining class yau, in muka samu mutum 100 sun koyi abun nan kuma suna samun alkhairi, wallahi ba ƙaramin farin ciki za mu ba. Ko mu ba mu amfana ba dai, al'umma musulmi za ta amfana, iyayenku za su amfana, wanda kuma in suka samu ku albarka, chain ɗin albarkan zai zo har gurin mu. So wannan mu shine abin da muke da buri kuma muke da fata. Allah ya ba mu sa'a. Ban sani ba, Oga Yusuf, ko kana da abin da zaka ƙara before me rounding up? Ina jin minti 7 kaɗai ya rage mana mu yi awa 2 a cikin gidan nan. So amma na san ba za ka rasa abin da za ka ƙara ba, insha Allah.
Masha Allah, Ogasa, na ji bayani sosai. Allah ya saka da alkhairi. So abin da zan ƙara ba wani abu mai yawa ba ne. Za ku ga class ɗin mai bi ga wayanda suka ɗan san yadda ake yin trading ɗin. Za su ga irin abun ko ya musu so boring ko wani abu makamancin haka. Kun san an ce da rarrafe rarrafe yaro yake fara tafiya. So wannan ba komai aka yi ba. Sannan kuma advisably, bayan gama wannan classes ɗin, to go deep, ka samu ilimi, ka zama trader on your own. Advisably kai joining academy din, kai joining class din na degen gaskiya, saboda nan ne asalin komai yake. Za a koya ma on chain din, being insider, samun insiders information. Through insiders za ka iya samun thousands of x's, thousands of x's through insiders. Na yi calling token din da ya yi 4000, 6000 x haka, kuma duk through on chain analysis ne. So in kana da ilimin, komai zai zo ma da sauki. Kamar kuma yadda Oga Coach ya faɗa, bayan ilimin, the next thing shine mutum ya dage da addu'a. Shine kawai the next thing, ka dage da addu'a, ka ringa yin addu'a, kana Allah ya taimake ka, kana kaskantar da kanka, tashi cikin dare ka ringa yin sallah. So insha Allah za ka ga ka cimma nasara. So wannan ba komai muka yi yau ba, kawai dai mun dan tattaɓa ne ga wayanda ba su Ba su san ma komai ba, dan na san da yawa ko wanda ba su ma san ya ake yin, da me ake yin trading din degen ba. Kawai dai suna jin degen degen ne, wasu airdrop kawai suka sa, ba su ma san, wani ma bai ma san me Phantom Wallet din ba. So yana da kyau komai a fara shi a hankali a hankali. So insha Allah, the more we are going, the more we are going deeper deeper into it, insha Allah za mu yi abin da insha Allah mutum in dai ya mai da hankali, kuɗin kashi, kuɗin abinci a gida dai ba zai gagare shi ba insha Allah, in dai ka mai da hankali. Da shawarar da zan baku shine always manage your risks in trading. Always manage your risks, always take profits. Manage your risks, take profits, and still ko kana da ilimin abu, still go deeper, look for the knowledge. Ilimi baya tafiya a banza, ilimi baya tafiya a banza. Ilimi kowane iri ne, da future web 3 din da waye duka mutum ya nema. Degen din yanzu shi ne take, ita ce take tashi, da ita ake samun kuɗi sosai. Akwai wacce na sani, mace ce fa, na koya mata degen, a day tana making $500, $1000 a day. A haka ta yi loss, ta yi waye, za ta yi making wannan kuɗin. So imagine wani kasuwa ne za ka je ka making $500, almost getting to 1 million naira a rana. Za ta shiga ta yi trade ɗinta, trade uku hudu, za ta yi making wannan kuɗin a day. Take ce wallahi tana samun kuɗi. Ran da kasuwa ba ta yi kyau bane shine ta samu dala 50, 100. Haka kasuwa ba ta yi kyau ba. Wani lokaci kuma za ta yi asara. Kar ka je an ce mutum yana samun kuɗi, yana samun 500, 1,000. No, dole wata rana zai yi asara. Sannan kuma kar ka ga kayi asara yau, kayi gobe, ka ce a tun da kayi asara you want to give up. In zan faɗa maka, in zan nuna ma ɗayan wallet ɗina, ina da wallet wallet, in zan nuna maka wani hasara da na yi sai ka riƙe baki. To menene da na jefar da abin gefe, kuma wannan hasaran ya zama kamar ba komai ba, na ci gaba da pushing, gashi an wuce wurin. An kamar da Oga Fucha ya faɗa, yanzu ne ba ake buɗe academy, ake buɗe class online, ana guiding ɗin mutum. Ni dai duk inda na yi aiki, duk groups, private group, VIP da na yi aiki na mutane da dama wanda na sani manya ma a wannan space ɗin, na yi aiki a group, a private group nasu. Ni dai da wahala ka zo DM ɗina ka tambaye ni ban ma respond ba. A nan muna class ɗin yanzu na samu DM ɗin mutane, ba wanda zai ci ban mai respond ba. Wallahi ba na bacci da daddare, kuma trade ɗin dare mafi yawanci cikin dare ya fi bada alkhairi sosai gaskiya. Trade ɗin cikin dare sosai mutum ya saba da is depend yanayin lokacin da kake da shi. Wani za ga da safe yana tafiya normal activity nashi, so da daddare yake da time. Wani kuma za ga da daddaren yana so ya huta, ya bacci. So duk dai time ɗin da kake ganin like you are comfortable, ka dinga yin trade ɗin, ka dinga, amma always ka dinga taking profits. In ka san za ka yi bacci ko za ka shiga wani aiki, ka saita, tunda mun nuna yadda ake yanzu, sai mutum ya saita. Kuma ni duk wanda ya zo DM ɗina yake da wani abin da irin bai gane ba, I will direct him, I will direct him. Amma advisably ku yi joining wannan class idan an fara, dan shine kawai zai ba ku full access da kuma VIP ɗin mu. VIP na gaya muku kusan komai yi ma mutum ake. Za a ce maka ka shiga, za a ce maka ka fita, lokacin cutting loss in trade ba zai bi ma za a faɗa maka, in za ba za a yi trade ba ma za a gaya maka. Shine komai yi ma ake. Kana da ilimin, akwai wanda na koya musu kuma still kuma har yanzu muna tare da su tsawon shekara ɗaya da wani abu. Wallahi tsawon shekara ɗaya da wani abu har yanzu muna tare da su. Ba alfahari ba, ba wanda za ku, duk wanda na sani suna buɗe group, za su kaje DM ɗin suka yi musu magana ma ba za su kula ka ba. Amma mu in ka zo za mu kula ka, za mu baka full attention ɗinmu, abinda matsalar da kake da shi za mu tsaya mu yi ma bayani. So kana ɗalibi kuma kana cikin VIP, kuma kaga duk wannan hidima ce wanda kuɗi ma kana ganin ka ɗan biya wani kuɗin, kuɗin bai kai abin da ake yi ma ba. So wannan kuɗin da ka bayar za ka kamar bai wuce kuɗin goro bane ko kuɗin data ake cewa, bai kai wannan hidiman da ake ma. Me yasa ake yi ma? Duk dan dai wani zaka ga through wannan trade din yake ciyar da iyayensa, wani through wannan trade din yake yi wa iyayensa abin alkhairi, su sanya masa albarka. Mu ma zai zo kanmu, kamar yadda Oga Fucha ya faɗa. Wani wannan talaucin da ake fama da shi da sauransu, through wannan trade din, through shi yake surviving. So Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu sa'a. Abu na ƙarshe shine never give up, keep pushing. Allah, you are going to win. Believe me, you are going to win a very big win ma, insha Allah. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya datar da mu.
All Right, thank you so much, Oga Yusuf, mun gode. And second thing na ƙarshe da zan yi magana shine muna ɗan tuturo ayyuka ma na Web3 jobs haka da dai sauran information da za su taimaki kasuwa. So ba wai iya degen kawai muke ba, in kuka duba sunan Web3 muke magana. So almost everything da ya comprising Web3 da zai taimaki al'ummar mu, gaskiya muna kawowa insha Allah. So just stay active, akwai abubuwa da dama da za ku amfana da shi, ku ƙaru da su. So just make sure you turn on your notification. Ina jin yanzu ma akwai wani project da suke nema ambassadors. So kuma salary din ina jin ya kai to kusan 200 ma, ina jin akwai masu 500, depending on $500, depending on abin da kake da shi. So zan turo shi ma, sai ku samu ku je ku duba kuma ku cika daidai abin da kuka yi, sannan sai a yi addu'a insha Allah. Wanda suka san suna da skills din kenan. A ko baka da skills din, is good ka je ka karanta ka ga me requirement din insha Allah. So Allah ya ba mu sa'a, sai da safe 11 daidai. Idan wannan bidiyon ya zama ready, zan saka shi a YouTube channel namu, saboda in mutum yana bukata ba sai an ta yin forwarding, an ta yin forwarding ko in message ya nisa ba. Kawai zan turo link din. So duk sadda mutum yake so, kawai zan ce ya je Telegram, ya je YouTube channel, zai same shi, wanda kuma automatically website din mu zai yi indexing din shi akan website din shi ma. So ko kan website din ka je, definitely za ka samu bidiyo din. So mu kwana lafiya, mun gode.